العالمين وهو حسبي ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kamar da na faɗa mana satin da ya gabata cewa insha Allahu a wannan satin za mu koma cikin tahqiqul muniya, sharhin kitabul ghunya. To na ɗan takaita kalmar da za mu sharhanta a fasalin babu ma'arifatis sani azza wa jalla, saboda bayanin da na ran juma'a cewa ina son yau in gabatar da wani sako na musamman da yake da alaka da wannan masallaci da muke cikinsa. Sako na jan hankali, sako na nasiha, sako na neman gyara tsakani, sako na neman daidaitawa in hakan ta yiwu. Yadda Allah ya umarni, manzon Allah ya horo, za mu amsa kira kuma za mu ɗabbaƙa, kuma muna fatan kunnuwan da za ta je wasu amsa kiran Allah da na manzansa, su haƙaƙe hadafi na Alƙur'ani. To wannan saƙo da zan bayar shi zai sa za mu ɗan taƙaita karatu don kar lokacin ya zama ya ƙare, saƙon bai samu shiga duka ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Maulana Muhammadin annabiyil ummi dahir zakiyyi al-amin البر الرحيم البشير النذير الداعي إلى الصراط المستقيم، وعلى آله السادة البررة الجر الميامين وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. Shehu ya ce babu ma'arifatin sani'i azza wa jalla, babi da zai bayanin ma'arifar as-sani'u, mai ƙera halitta ba tare da samfur ba, wanda ke ya buwaya a cikin sana'a, ya girma cikin ƙira. Kal'ada nakan sharhanci mufradatu na luga. Dalili, akwai sirri mai girman gaske cikin sanin mufradatu. Mafi yawan waɗanda suka zarme suka zame, babban sababi a ciki shine sun naɗa kansu kafin su isa naɗi, sun kai kansu inda tudunsu bai je ba. Luga tana da tasiri mutuƙa gun fahimtar saƙon Allah. Da haka Allah yake yadda saƙo ya cewa ƙur'anan arabiyyan, inna ja'alnahu ƙur'anan arabiyyan, dan me ya nuna cewa yana da alaƙa mai ƙarfi da yare, dan a fahimci saƙon yadda yake. Ita a ɓangaren luga ta larabci tana da sassa 12 ita kaɗai. A ɓangaren luga ana son ga wanda sharaɗi ne na ijtihadi, ko da kwa ijtihadi muƙayyadi ba ijtihadi mutlaqi ba. Menene bambanci tsakaninsu? Mal farqu bainal ijtihadul mutlaqu da al ijtihadul muqayyadu? Al ijtihadul mutlaqu jama'a, al muqayyadu shine ƙarami, al mutlaqu shine mafi girma. Ijtihadi muqayyadi shine wanda ya ta'allaku da mazhaba, mutum ya zama mujtahidi a mazhaba, sanin wato usulu na mazhaba da furu'u na mazhaba da adilla na wannan mazhaba da irin kaifiyar yadda take istidlali da yadda take tarjihi, me rajihi me marjuhi a istilahatu na mazhaba zuwa ƙarshen waɗannan. Na musu babi a juz'i na biyu, na yi wa ijtihadin kansa babi na rarrabe shi. To wannan shi ake cewa mujtahidi muqayyadi, saboda ya ƙayyadu da mazhaba. Mujtahidi ne shi, amma iya mazhabar da yayi tabahuri yake wai da sanin usulunata da furu'unata da istidlalatu da kayfiyatul istidlalati da dariqut tarjihi da rajihi da marjuhi ila akhirih, sa kai abu 18.
Sai ka zama gogarma a cikinsu duka. Inda za ka rasa ɗaya to ka ta waya a ijtihadin ka, ba za a izinarka muƙayyadi ba a ijtihadi. To wannan shine ijtihadi muƙayyadi. Ijtihadi mutlaqi kuma shine wanda ya game duk usulu na mazahibu ya san su, duk furu'u na mazahibu ya san su, duk istidlalatu na mazahibu ya san su. Sanin istidlali daban, sanin ɗariƙul istidlali daban, sannan kuma ya san dukkan rajihi da marjuhi a cikin mazahibu, sannan ya san adilla na tarjihin. Wannan an zahar kalbi ba a takarda ba, in ko daga magagin mutuwa ya tashi zai amsa duk tambayar da aka yi akan waɗannan. To wannan shine mujtahidi mutlaqi, wanda al-Imam Suyuti da awar ya kai wannan makamin, malaman zamanin suka yi cakansa, suka ce bai kai ba. Na'am. To daga cikin waɗannan sharuɗan, ko da muƙayyadi sai yana da ilmami da luga. Ilmami da luga baya yiwuwa sai ka haɗa fannuka 12. Wannan da muke ne ɗaya, wannan da muke ɗaya ne daga ciki, mufradat, saboda yana da dukka ƙwarai larabci. Sai a ce ta mai magana ɗau alawa kai tasha, ya ce ɗau alawa kai tasha, maimakon ya imtisali sai ya saɓani ya laifi, haddi sai ya hau kansa. Maimakon ya kai tasha sai ya yi tasha, kaga hukunci ya haushi sakamakon rashin dukka a yare. To shi yasa nake bin wannan usulubi, mu yanyana luga, kana mu zo ga tahriji, sannan mu zo ga istinbadi, sannan mu zo ga tarjihatu da mazhaba, kowace ga abin da ta ce, kana kuma sai mu jirkita zuwa ga mazhabar da ita muke kai dan mu haɗa hankali gu ɗaya. Wannan ita ce a yau babu ilimi, ya zama babu, sai ya zama yayi arha, dabbarsa ta rame ta kanjame, sai kowa ke zaton shi malami ne, yayin da babu malamin gaba ɗaya. Lagada hazalata ta abada min hazaliya kula wa hatta sawa kullu muflisi. Shehu Dan Fodiyo yana yawan misali da wannan, yana ce tasaddara littadrisi kullu muhawwasi jahulun li yusma bil faqih al mudarrisi, fa haqqa li ahli al ilmi an yatamassalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi, laqad hazalata tabada min hazaliha kula wa hatta samaha kullu muflisi. Yace ayo an wayi gari dukkan kowane jahili ya zace shi malami ne, kowa ya busa lasfika bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, zatansa shi malami ne. Shehu Dan Fodiyo ya ce amma shi bai san hakika ba, jahili ne shi, muhawwasin kuma mai tabin hankali, yana da awar ilimi amma ko hankali bai ishe shi ba. Daga Shehu Dan Fodiyo ya ce haqqali alil ilimi, a yanzu lokaci yayi da masu ilimi ya zama dole an ya tamassalu su saba misali bi baitin kadimin, da tsohon baitin nan sha'a da ya yaɗu fi kulli majalisa, a majalisan malamai a da faɗarsa ake yi dan aljama, amma a yau za a faɗe shi dan waƙi. Shine laqad hazalata ta ba da min hazaliha kulaha, ya ce ta rame ta kanjame saboda tsananin ramarta, ba kasusuwanta ba, har kodar cikinta ta bayyana. Da haka kowane talaka, kullum muflisi, kowane talaka zai zo ce nawa wannan nawa, saboda yana ganin zai iya tayawa, zai iya biya in an sallama, dan ba abin da za a siyar din. Ya sadda za ka yi da'awar ilimi a sa ka a karkiya, a kuma ka korar kolo, a gwada ka, a nuna wa duniya kai a haƙiƙarka, kai ba ka yi da'awar ba a lokacin. Imamu Shafi'i, Imamu Bukhari da ya je Baghdad, yana sauka aka ce bani saburan nan ya zo, wanda ake cewa Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Sai suka shirya masa liyafa, amma ta muƙabala.
Muhaddisi 100 ne ya kewaye shi. To idan da bai shirya ba zai kai. To yanzu ba irin wannan, kowa zai ga baki ya kaji mutum baya ja daidai, amma yana cewa malami ne. Su kuma jama'a tunda in an yi kwakyara ba za su gane ba, su dai sun ji larabci, wataƙila ma su fi jin daɗin yaren shi mai ƙaƙalan saboda iya aini da kha'i da dad. Amma in malami ya ji shi sai ya tabbata cewa dabbar ilimi ta rame, matsiyata suna siyanta. Da haka jama'a, wannan shine mizar karatun. Muna bin usulubi na mutanen farko da dukka abin da suka faɗa shi za mu faɗa. Mu ba mu isa mu yi wani karatu da basi ba. Tsiranmu kawai mu ciro daga gare su, mu yi ladabi tare da su. Khudh min haisu akhazu, kai waye ciri inda suka ciro, kai waye zaka cira inda suka ciro? Ai tudinka bai kai ba. Nahnu rijalun wa hum rijalun, a ina rijalu din? Ammar nisa diyaru fa adna ka diyarihim wa ara nisa ad-dari ghayru nisaiha. Baka isa ka ciro inda suka ciro ba. Din da dai ko Shehu Dan Fodiyo ya ce a Malikiya ya kai lokacin da ta haddusi bi ni'matillahi, ya ce in an so duk a shafe littattafan Malikiya, ya ce dan baya buƙatar takarda a yau, in an so duk a goge abin da yake cikin takarda. Sannan ya da awar tajdidi. To da haka ba jama'a, faɗin Shehu babu ma'rifatin sani azza wa jalla. Al-ma'rifatu, aka ce ma'arifa kalma ce ta larabci wadda take da mutaradifatu. Mutaradifatun nan nata suna da yawa. Daga cikinsu an aka ce al'irfatu, ma'anarta al-ma'arifa. In ka ji an ce al'irfatu a larabci, ma'anarta al-ma'arifa. Idan ka ji an ce al'irfanu, ma'anarsa al-ma'arifa. In ka ji an ce al'irfanu, ma'anarsa al-ma'arifa. Duk wannan mutaradifat ne, ko da sun bambanta ma'anarsu ɗaya ne, ko da an launa ta su abu ɗaya ake nufi, saƙo ɗaya suke bayarwa. Me ma'ana al-ma'arifa? Al-ilmu. Al'irfa al'ilmu, al'irfanu al'ilmu, al'irfanu al'ilmu, duk ma'ana ɗaya ne. Da aka akan ce arafahu ya arifuhu, sai a ce irfatan, masdari ne. Arafahu ya arifu sai a ce irfanan, shi ma masdari ne. Arafahu ya arifu sai a ce irfanan, shi ma masdari ne. Arafahu ya arifu sai a ce ma'arifatan, duk ɗaya ne, saƙo ɗaya suke bayarwa. Sifa mushtaqqa daga ma'arifa ko irfa ko irfan ko irfan, a ce al'arifu ko al'irifu. Wannan ya zo cikin faɗin ɗaya daga cikin wato jahilawan Larabawa, Ɗarafatu ɗan Malikul Ambari, yana cewa awa kullama waradat ukaza ƙabilatun ba'asu ilayya arifahum yatawassamu. Awa kullama waradat ukaza qabilatun ba'asu ilayya arifahum yatawassamu. To kun ji kalmar arifu, wanda ita ma'anarta a nan al'arifu. Idan za a yi mubalaga ta al'arifu, al'irifu, akan yi ta da siga biyu. Akan ce al'arufu ko a ce al'arufatu. Arufu da arufatu a luga ta larabci jama'a suna daidai wa daidai a tasniya da abin nan muzakkar da mu'annas. Muzakkar da mu'annas, zaka iya cewa da mace al'arufu, zaka iya cewa da ita al'arufatu, zaka iya cewa da namiji al'arufu, zaka iya cewa da namiji al'arufatu. Wannan ha'in tasa ba ta ta'anisi ba ce, ita ake cewa ha'ul mubalaga. Ha'ul mubalaga. Akwai ha'us sifa, akwai ha'us sakat. Ta sifa kamar Hamzatu, ba yana nufin mace ba ne. Ɗalhatu Ba na nufin mace ba ne. Duk da a larabci za a iya cewa da macen ma Hamza, za a iya cewa da namiji, za a iya cewa da mace Ɗalha, za a iya cewa kamar Hindu ne, suna ne jami'un bainal jinsaini, za a iya cewa da namiji Hindu, za a iya cewa da mace Hindu. Kamar Halatu, za a iya cewa da namiji Halatu, za a iya cewa da mace Halatu. Wannan wani ɓangare ne mai yana da dukka kuma yana da ƙima a gun ma'abota ilimin luga. Jama'a, idan ku aka yi tashdidin arifu ya zama arrafu, to shi kuma ya fita gaba ɗaya daga wancan babi, ya koma wata ma'ana daban. Ba a mubalagar irin wannan dan ku tantance, dan galiban ita mubalaga da ƙarfi a tsaki ake yin ta. To banda ma'arifa, banda irfan, banda irfan, banda ma'arifa, ba a mubalaga su da tashdidi a tsakiya. Kamar a ce alƙatilu, sai a tashdidin sa ce alƙattalu, azzakiru a ce azzakaru, zuwa ƙarshe. To banda ma'arifa ita ba ta karɓar haka. In kai tashdidin mubalaga da shidda a tsakiya sai ta koma wani abu daban, maimakon yabo ta koma zagi. Misali al'arifu, in ka ce al'arrafu, to ba mubalaga kai ba, cewa kai boka. Sharrin larabci kenan. Shi yasa kuga mutanen ina ba su kashi a talifi da ka suke abin, sai ga sun ɗauka radadadada ce a tsaya tsaya tsaya, baka je gaban malamai ba, wannan tsinta kai a titi. An ce al'arifu ka ce al'arrafu, to boka kenan. Al'arrafu boka kenan. Kamar yadda Urwatu ɗan Hizamu ya ce, faƙultu li arrafin liyamamati dawini fa innaka in abra'atani la dabibu. Qultu nace da arrafu qultu li arrafil yamamati, nace da bokan Yaman, dawini yi min magani, fa innaka in abra'atani, in hanna warke, innaka la dabibun, ka cika likita. Hadisi annabi ya ce man ata arrafan aw kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wa al'arrafu, kun ga wannan ba mubalaga bace ta arifu, boka kenan. Au ɗin nan badali ne da ma'ana adafi, fassara kalma akai da kalma. Al'arrafu au kahinan, ai boka ne dai, shine kahinu, shine arrafu, shine kafi, duk ma'anarsa boka. Jama'a, idan aka ce irafatu kuma me kenan? Mun ji arrafu, mun ji arifu, mun ji arufu, mun ji arufatu, amma in aka ce al'irafatu to nan ba ma'ana ta canza. Al'irafatu jama'a kamar dagaci, kamar dagaci shine irafa, Shehu kabila. Laraba abin da suke cewa Shehu kabila, mu shi muke cewa dagaci, shine al'irafa a larabci. Kun ga layin daban-daban, ba abin da ya da, amma gashi a gun zubin kamar ɗaya. Saka tsatsibar larabci yawa ne da ita ake son dukka. In baka dakka kyaluga ba to kaga za a yi kwamacala. Kamar da Alƙamatu ɗan Abda ya ce, bal kullu hayyin wa in azu wa in karumu arabuhum bi asafi sharri marjumu. Ana ji ko irafuhum. Yace bal kullu hayyin, dukkan kabila, wa in azu wa in karumu, ko sun zama manyan mutane masu karamcin ɗabi'a, to irafuhum ai jam'u irafa, shiyagabanninsu ma'ana kamar amma na ƙasa-ƙasa, shugaba na ƙasa-ƙasa kamar dagaci, bi a safi sharri marjumu, sai ka samu dai ana jifansa can, ana jifansa can, ko da su sun zama masu ɗabi'a girma, ma'ana ba zai tsira daga harshensu ba. To ma'ana dai a lugar larabci ga kalmar iraf, wadda jam'i ne na irafatu, al'irafu jam'in irafatu. Idan aka ce al'arufu jama'a, al'arufu yana zuwa da ma'anar asabiru, mutum mai haƙuri, mutum mai haƙuri. Ibn Bura ya faɗa a ma'anar al'arufu, Waqaftu biha hatta ta'alat biyadduha wa mallal wuqufal mubrayatul awarifu. Al awarifu jam'u arufin, shine mai haƙuri. In kuma aka ɗaure ta aka ce al'arfu, al'arfu, to nan kuma ya koma ma'anar turare. Addibu, addibu turare shine al'arfu. Buraikul Huzali yana cewa la'amru arfika zissumahi kama asabu safari bi gadbatil lihimi, bi gadbatil lihimi. To la'amru arfika nan ma'anarsa ai ɗibika, turarenka. Har yau akwai tadahuli na luga cikin arfu. Arfu turare, arfu dubu, arfu dubu. Ita dubun wannan Hausa tana buƙatar ita ma a yi tafsilin lugarta a Hausance. Ba dubu ta ɗari, dubu miliyan, ba dubu ta ƙirga ba. Dubu mai ma'anar gashin wuyan doki. Gashin wuyan doki dubu ake kiransa. Dubu. To ana cewa arfu turare, arfu gashin wuyan doki. Ibn Lukas ya ce na mushu bi a arafil jiyadi a kuffana idza nahnu qumna an shiwa'in mudahhabi. Na mushu muna goge a kuffana tafukanmu bi a arafil jiyadi da dubunnan dawaki, gasun wuyansu. Ba na sun da daga farauta an gasa abin da aka kama, an kalaci hannu ya yi maiƙo, ba abin gogiya sai a ta gogiya a gashin doki na wuya. Muna goge hannayenmu a gashin wuyayin dawakinmu, shine na mushu ai namsahu. Ita wata luga ce a nan, namsahu bi arafil jiyadi a kubbana idza nanu qumna an shiwa'in mudahhabi. In kuka daure ta da rufa kace urfu, ma'anarsa jama'a adatul qaumi, al'adar mutane, ita ce urfu. Har yau ita ma akwai tadahuli na luga, ka iya cewa al'urfu amma ba ma'anar al'ada ba, shi kuma ma'anar al-kutlatu minar ramli, tsibirin rairayi, ko kuwa tsororuwar dutse, ko kuwa duk wani abu mai tudu a iya ce masa urfu. Duk wani abu mai tudu, daga nan aka samu a arafu na cikin Alkur'ani. A arafu na Ƙur'ani jam'u urfin, ai ashabul arafi, waɗanda suke kan tsibirai, tsibiran da ke tsakanin wutar jahannama da aljanna, wannan tsibirai. To a arafin waɗannan mufradinsu al'urfu. Don haka ku gane haɗarin da yake cikin lugar Larabci. Ba daga ka ɗan fahimci yare sai ka naɗa rawani ka ce malami ne kai ba. Kai ta haƙiƙi gun malumma, ciri daga malumma. Shin ka gurfana gaban buzu, buzun da aka yi gwagwarmaya aka nema, gun waɗanda suka gwagwarmaya suka nema, gun waɗanda har da isnadi ya ɗore dangane, to sai ka ga an fita lafiya. Amma ba haka ba wallahi man kama za a yi ta yi. Ɗa kwance uwa kwance. Wa alal a'rafi rijalun, ya ayat take, wa alal a'rafi rijalun ya arifuna kullan bisimahum. Wa alal a'rafi, to a'rafun nan jama'a jam'i ne, mufradinsa al'urfu, ma'anarsa tsibiri. To kenan game da ma'arifa matsakaita a nan ma faɗin ilman da suke ƙarƙashi, kuma wannan aluga kenan. In mun ta zo mun jiyo da sharhi sai mu sharhanci kuma ma'arifar a istilahi. Istilahin kuma iri biyu, istilahi na malaman zahiri da istilahi na muhaqqiqai. An ce ma'arifa a gun malaman zahiri, me ma'arifa? An ce ma'arifa a gun ahalit tahqiqi, meye ma'arifa? Da haka nan suke cewa man tasawwafa walam yatafaqaha faqad tafassaqa, wa man tafaqqaha walam yatasawwafa faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa.
Zaman lafiya kenan haɗa tsakani. Faqihan wa sufiyan fa kun laysa wahidan fa inni wa haqqillahi iyyaka ansahu. Fa dhalika Qasim lam yazu qalbuhu tuqa wa hadha jahulun kayfa zul jahali yasluhu. Inji Imam Shafi ya ce inni wa haqqillahi iyyaka ansahu, ina rantsuwa da Allah nasiha ce gare ka kai mai neman tsira, mai neman rabauta, kun ka zamo faqihan mallami kuma amma wa sufiyan sufi. A ilimi ka zam faqihi, a suluki ka zam sufi. Inni wa haqqin la iyyaka an sau Shafi ya ce nasiha nake maka. In ka zama ɗaya baka zama ɗaya ba musiba ce. Idan ka zama sufi ba fiqihu, mai ibada ba ilimi, ya ce fadhalika qasil lam yazu qalbuhu tuqa. Zuciya wato faqihin da ba sufanci, ilimin ne babu laushin zuciya, ba zai taba ɗanɗana tsoron Allah ba. Saboda me? Ala bi zikrillahi tadma'in. Shi kuma na sufanci kenan. Mu ambace shi mu ɗimauce da sansa mu zam bayin haƙiƙa mu cin mamaka isanu. Jallallahu subhanu qayyumu babban gwani hannanu mannanu. Yace Shafi'i ka tara ilimi babu gurzar zuciya, ba goge matsokacinta, wahala ka tara kanka da nauyin hisabi. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Ta aje da kai lahira ilimi ya zama maka kukumi, amma in ka zama mallabi ka sirka da tasawufu, goge matsokacin zuciya, gwagwarmaya da wanke kai, to shikenan sai ka zama katta haƙaƙa. Sai ce wa haza jahulun, shi kuma sufin da bai fiqihu ba ya kama ibada ba ilimi, ya ce kai fazul jahil ya sulhu. Ina jahilci zai kai ga gyattuwar zuciya? Ba zai kai ba, saboda za a ibadar ba yadda aka ce ba. Shi kuma duk yadda ka kai ga wahala ka yi ba yadda ya ce ba, ba zai baka lada ba. Dan ba yadda ka ce ya ba, yadda ka ga dama ka yi, sai dai ka ba kanka ladan. In kana son ya baka lada kai yadda ya ce, sai ya baka ladan da ya yi alkawari. Amma kai yadda ka ga dama sai dai ka biya kanka. Shi ne ce kai fasul jahali ya suluhu. Jama'an an gane wannan, za mu dawo mu sharhanci ma'arifa a istilahi, mu sharhance ta istilahan wajen mallumman zahiri, istilahan wajen mallumman haƙiƙa. Sai mu tafi ga faɗin Shehu radiyallahu ta'ala anhu as-sani'i. As-sani'i jama'a, as-sani'u akwai asma'ul af'ali, akwai asma'us sifati, akwai asma'uz zati. Allah yana da sunaye, wasu sunayen asma'u ne da suka keɓanci zati kawai. Allah yana da sunaye waɗanda su kuma sun keɓanci ayyukan zatin kawai, kuma yana da sunayen da sifar zatin suka keɓanta. To shi wannan suna as-sani'u na daga cikin sunayen da suka keɓanci asma'ul af'ali, asma'u af'aliz zati, suna ne na aikin zatin Allah as-sani'u. Daga ina Shehu ya samo shi, koko daga ina aka samo shi gaba ɗaya? Don tun kafin Shehu ana amfani da wannan suna as-sani'u. Daga ina aka samo shi? Daga faɗin Ubangiji, sun'ullahi allazi atqana kulla shay'in. Sun'ullahi allazi atqana kulla shay'in. To daga nan aka samu as-sani'u. Daga cikin irin ayoyin da suka zo da sunan as-sani'u a aikace, dan suna ne na fi'ili ba suna ne na sifa ba, suna ne na fi'ili. Akwai faɗin Ubangiji da yake faɗa sai da Musa alaihi salamu, wasu ɗana'atuka li nafsi. Isɗana'a ai sana'a, al-istina'u ai as-sina'atu ko as-sana'atu Ko as-sunu'u ko as-sanu'u, duk mutaradifat ne. Za mu zo wajen bayanin ita sun'a ɗin, saboda ba lokaci ban faɗaɗa ba, amma dai a taƙaice abin da suke cewa sifa ta sani'u ana cewa sana'u, shi ma yana da ma'anar as-sani'u, mai kerawa ko mai halittawa. Ana cewa as-sana'u, shi ma yana ba da ma'anar as-sani'u. Ana cewa as-san'u, shi ma yana ba da ma'anar as-sani'u, duk mutaradifatu ne. Rubatu ibn al-Ujaji na cewa in ma tare dariya na ni hadaba adrasana ainil arishal ka adaba. In ma tare dahari hananai hafaza adras sana aini, tasniya ce ta as-sana'u. As-sana'u jama'a as-sani'u shay wahid mutaradifat. As-sana'u ai as-sani'u, kun ga ta ta zo cikin maganar jawahil wana jahiliya. Har yau Hassanu dan Sabitu ya zo ya ambaci mai ma'anar sana'u, sani'u da ma'anar sana'u a cikin baitin waƙa. Yace ahadalahum midahi, ahadalahum midahi qultu yuwaziruhu fima arada lisanun ha'ikun sana'u, fima arada lisanun ha'ikun sana'u. To sana'u a nan ma'anarsa as-sani'u. Abu Zu'aibin shi kuma ya zo da mai ma'anar sana'u din shi ma a cikin tasa baitin waƙa. Wa alaiha masrur qanin qadaha Dawudu aw sana'u sawabigi tubba'u. Dawudu aw sana'u sawabigi, na ma'anar sana'u sawabigi, sani'u sawabigi, sani'u sawabigi. Wane ne sani'u sawabigi? Yace Tubba'ul Himyari, Tubba'u sarkin Yaman wanda Allah ya ba da labarinsa cikin littafinsa. To kamar da nace za mu takaita karatu don yanzu muna a shi kansa a sharhin waɗannan kalmomin biyu bai dace mu wuce su don muna sauri ba, mu bari nan sati mai zuwa mu ɗora mu sharhance su, domin ta kan haka ne za mu gyara in Allah da kwakyarar da ta faɗaɗa ta yaɗu ta zamani. Saboda ƙarancin dukka a ilimin larabci, an je can an sha madarar shanu da mara'i an dawo, amma larabcin babu. A zo kuma a ta rigima da mutane, ai an je Madina, ai an je Jami'atul Islam, an je ba inda ka je. Yau ka je ka ci tumatir, ka dawo, amma dai ka bar luga a nan. Haka za mu zauna mu sharhance ta cikin nutsuwa. Allah ya ara mana zuwa sati mai zuwa. Kuma dama tsari na ma ina da tunanin zan daɗa ƙara wani karatu a wannan masallacin, dan na auna masallacin yana buƙatar girki sosai, saboda dagar ta zama a cikinsa, ta wajen ma yanzu ta zama wasa. Ko da yake mun fahimci daga wajen ake kunno ta cikin, to amma muna gaya musu za mu daki juji duk inda gwazar take za ta ci. Kowa ya ƙarƙashin fitintinin nan Allah ya fi ƙarfinsa kowa. Babu yadda za a ce sufi mai kishin ɗariƙun sufa a yanayin da suka shiga a wannan rintsin, a gunda aka yi daga irin wannan, a gunda aka aiwatar da zalunci mafi girma a tarihin Kano, a ce sufaye suna yaƙar makaranta irin wannan da na zo na girka ta don ƙwatar kitsan sufanci daga garwashin azzalumai da suka ƙwace sufanci masallacinsa, ya dawo ya haƙura ya assasa wani, suka zo suka kuma mamayar wannan ɗin sakamakon bai rayu ba gun. Kuma a ce sufaye ne suke yaƙar wannan yunƙuri da nai, sai mu ce wannan ya isa abin mamaki. To da haka zan yi tarihin. Kun ga satin da ya wuce karatunmu kawai muka yi, zato na za a auna al'amura da tunani da hankali, a kalle su da shekaru da ake da su da makamai da girman da Allah ya bayar a fahimta. Amma kan satin ya dawo na fahimci babu duk waɗannan abubuwa an jefar da su.
An riga an rufe ido kan cewa wannan yaron sai an gwada mai iyakarsa. Ni kuma abin da nake cewa lallai ni ba kowa ba ne, ba komai ba ne, almajiri ne. Amma akan gaskiya, ita gaskiya ba ta da babba ba ta da yaro. Kuma a yanzu irin manyan da muke da su da suke shugabanninmu na sufanci, in ba su dafa Abdul Jabbar ba, ba su yi Allah abin da ya kamata ba. Kuma amma mun je lahira za a gani me na yi, me na zubar. Aiki na kenan, inda duk rauni ya samu a inda zan iya in kai ɗauki. Ba nan ne gunda na fara kai ɗaukin nan ba. Yanzu daga faruwar abin nan ina jin gayya wadda na yi ilga'inta, na yi watsi da ita, ta kai guda 9, wadda duk na amsa zane, na yi watsi da ita saboda matsala ce ta faru mai ban mamaki, wanda suka ci kume na a nan suke neman manumfasata su fidda raina, kuma su zan je in kai ɗaukin wawan yawo ina ne ni dan Allah nake, amma ba zan iya ba. In bari in kwaci kaina daga hannun ƴan uwansu da suka riƙe min makogwaro a Kano tukun, kafin tafi nan can na tafi kai wa ƴan uwansu ɗauki a garuruwa. Kun ga ina da gayya a Guru, ba Guru ba, a Makurdi, ko yau sun bugo min, wallahi wallahi ko yau sun bugo min. Ina gaya wa shehunanmu su bincika Makurdi su ji, ko yau sun bugo abin da suke gaya min suna kai sai da ya fashe da kuka a ƙarshe mai gani ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ‘'yan ɗariƙanmu da da muke tare da su su ake janye mana yanzu. Ya rantse min ya ce an ƙwace musu makaranta wadda wanda ya gina makarantar ga yadda yake da Shehu Ibrahim, ga yadda yake da Tijjaniya, amma yanzu bayan bashi sun yi tahdidi, sun shiga cikin 'ya'yansa, sun ja su an ƙwace makarantar. Suka bugo min suka ce ko jiya da daddare kwana aka sai toshe kunne muka, sun ɗauko wani ɗan Argungun kwana yayi kan shehunai. Ɗazu aka bugo, da ƙarshe Umarul Faruku ya fashe da kuka. Wai kuma wannan talikin dafa wadda za a yi masa shine ya za a nemi gora a rotse shi, ƙarfin da aka mallaka na makamin duniya amfani da shi kansa a karya gadon bayansa. Yau masallacin nan ko ganinsa ne a gina kawai, ban da wani hannu tas ko as gun samar da shi. Aka shiga rintsin nan da aka yi masa mamaya can da ya kwaci aka yi, aka dawo nan. Ganin nan ɗin ya ƙi rayuwa, raini ya shiga don fitsara. Shakkiyai suka kuma ƙetarwa suka mamaye nan ɗin. Ko ban da hannu na kawo wannan ɗaukin, a ce ma a ce Allah sa ma albarka. Balle yanzu bari in muku tarihin masallacin nan dan su yan unguwar su daɗa ji. Saboda me zuwan mu gaban Galadima daga cin gari, duk da dai daga baya ya turo min da uzurin cewa shi yadda aka juya mai zance kenan, ma'ana yayi nadamar yadda ya hakaitar da magana gaban Galadima. To amma tunda dai rashin sanin abin ne yasa da aka gaya masa ya yadda cewa hakan ne, har da muka je gaban Galadima ya faɗi labarin nan bai bai. Naga to ya kamata a yau a unguwar Tukunta, Sabuwar Gandu da duk kewaye in yi tarihi na kafuwar masallacin nan da yadda aka yi ya kafu. Kuma masallacin nan ba nawa ba ne, kuma ba nawa ba ne. Ma'ana yadda nake da ‘yanci wanda wannan ‘yancin shi ya kawo ni na shigo ciki, haka kuma waɗanda suke ganin ba daidai nake ba suke da ‘yancin su shigo, su zo su yi nasu bayanin, ni ga nawa zan yi. Kowa ji yadda aka yi, a ce ya aka yi masallaci na wace ɗariƙa ne, na wane ne. Bari in muku bayanin yadda aka yi. Wato zan datse daga waƙi'ar wancan na Allah ya isa, wanda ni a gani na kamata a ce shi muke hari, tunda na Allah ya isa ne. To zan datse in ɗauko daga sadda ni aka sani. Abin sha'awa, ni ba gayya soɗi ba ne a harkar masallacin nan, gayya ce na samu daga kowane ɓangare. Ina gode Allah. Kuma duk ɓangaren da suka kai mun ga yana ƙarshen daga aka kai mun bayan an rasa mafita. Jama'ar unguwa su suka yi gungu ba tare da na ce musu su ba, suka kai min ƙarar yanayin da aka shiga, an kuma basu da yanayin sun shiga uku, suna nan da rai. Ko wancan satin da na faɗa, kuma zuwa yau ba a ji wani ya ce ba a yi ba.
Wannan ta ɓangaren unguwa kenan. Da dattijai da matasa suka yi gungu suka tadda ni ba ɗaya ba ba biyu ba kan in wa Allah in kawo ɗauki, ko Allah ya ka dubi motsin da nai a samu sauyi. Idan a cikin unguwar Sabuwar Gandu akwai mai musa wannan ya musa, shin an je an roƙe ni kan in shiga ko zuwa nai ga yaso da na rasa aikin yi? Kuma sadda aka je gun nan nawa akwai mai wani tunani na samar da wannan gun inda shi yayi magana. To wannan game da 'yan unguwa kenan. Saboda abin da sa nake musu wannan bayani, ana ta ƙoƙarin yin amfani da su a sa su tari gabana ba da haƙi ba. To ni abin da nake cewa, in duk Kano ce ta tari gabanka kana da gaskiya, Allah zai nike ta kauce ta kanta. Duk da nai da sani ba sa tare da wannan abu, an takura musu akai, kuma tsirari ne suka amsa. Ko da aka je gidan Galadiman mutum ƙwaya nawa ne je a yawan unguwar, duk suna gida dukkan suna harkar su. Duk rabon da aka yi an yi, kuma yanzu ma an gan ana ta rabon, na ce ai ta raba rabi rabo ai ta yi, amma Allah ya ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiquna summa takunu alaihim hasaratan summa yughlabuna wal ladzina kafaru ila jahannama yuhsharu. To ana cikin haka, waɗanda a yanzu suke ta kunna fitinan nan, Allah ya sa cikin na maimaita ba adadi, kuma har yau ba su Musa ba, amma an daɗa faɗarta jumlatan, kuma 'yan Sabuwar Gandun su ji jumlatan, waɗanda ake ta suke tsara wannan ƙarairayin cewa masallaci nasu ne, masallaci ban da hannu a ciki, masallaci na kaza ne, masallaci kaza ne. To su shida zan kama ai, su shida Allah ya sa a ranar ina mitin suka je guna, kuma ba appointment ba komai, kawai suka kunshe kansu da farin buzu suka tafi guna. Na farko Shehu Shehu, na biyu Malam Bashir ɗan Shehu Malam Tijjani Zangon Bari Bari, na uku Malam Dr. Lawi ɗan Shehu Malam Atiku Sanka, na huɗu Malam Falalu ɗan Malam Almajir Fage, na biyar Nura Arzai, da na shida, su shida ne ban tuna na shidan ba. Eh? A ba Malam Tijjani ɗan Fari ba shi, su shida ne. Yagwa Shu'aibu almajirin Shehu Dahiru Bauchi, haka aka su shida, haka suka je suka taddani a Ashabul Kahfi. Dabara ta kare kakat, babu mafita, an je makamin nafsi nafsi. In ba a yi ba su zo su shirya a nan su mayar min, in sun fi ni gaskiya zan tuba, in suka yi min ƙarya zan kuma daka sura kansu. Su suka je suka same ni suka ce in wa Allah in wuce gaba da magiya da roƙo. Na ce babu kuma, saboda a lokacin sun gama buƙatar ittihad, sun ruguza ittihad ba shi wanda ya haɗa wannan haɗuwar kuma shi ya ruguza ittihad din, saboda a lokacin an ba shi wata kwangila, wata gwamnati ta zo ba ta san ittihad, ta sa ya ruguje ittihad. Farkon da na fara rigima, an ƙwace masallaci daga hannun sarki, an ƙwace limamai daga hannun sarki, an ƙwace makarantun allo daga hannun sarki. Na ce akul ni kadai ne karaji, ba wanda ya taya ni suka banni. Kuma da yake gaskiya ɗaya ce, na turkaki gwamnatin gaba ɗaya na rumbace ta, kuma aka ja su, maimakon su dafa min ya zama aka ja su irin yadda yanzu ake. Gwamnatin lokacin ta ja su akan su ne na ɓangare na su taya ta a kai na na je ƙasa ɗin. To ya kamata su tuna daga da ni yau aka fara ta, na je ƙasa. Duk kuɗin da za su raba, za su raba wanda gwamnatin Kano ta raba 2003 zuwa 2009, 9 ne ko 10 zuwa 11, ba 11 ba dai, wannan dai dagar da muka yi da gwamnatin ANPP za su iya raba irin su. Amma an ga yadda Allah tabaraka ta'ala dafa wa rarrauna. Yaro ne ni, ana faɗan yaro ne, amma ban na son ka sani a yanzu shekaru na sun ɗara na annabta. Inda ma ana annabta yanzu na daɗe da karɓarta, inda za a aiko na annabi.
Ka daina kallo na yaro a yanzu, babu wani abu da wani ɗa zai gaya na rayuwa da ban san shi ba, sai dai in maka girmama ka dan kana gaba da ni. Amma a daina kallon mutum yaro yaro, ka ba 40 baya tuntun a dinga ce maka yaro. Duk wani dattijan da zai ce min wani yaro yaro, a kwashe shekaru na a nasa, a kalli yadda zai koma. Ai ya kamata a taka mata birki wannan magana. Sai a dinga wani magana yaro in ba 40 baya tuni, jikokina suna yawo a ban ƙasa, ana magana yaro yaro. Wannan rashin, wannan wulakanci ne ai. Jikoki ne fa da ni yanzu maganar da ake. Furfura kuma da ba a ganta da ba a ganni da ita ba, ban sa duniya a gabana ba ne. Amma yanzu ni ina da 'ya'ya masu furfura ma, inda wannan furfurar ta zamani an jarabe da ita daban da raguwar bakin gashi. Ba yarinta ce ta saka ganin da bakin gashi ba. Bakin gashi ne da ni su duka, amma na ba 40 baya tuni. Da haka batun yaro yaro a aje shi gefe. Duk magana da za ka yi wanda ya kai shekarun annabta a jabatun shekaru gu ɗaya, mu ɗauko batun kuɗi ban da su. Amma shi abin da Allah yake faɗa, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshaw, sai ta fa'dahum amwalan, fa'dahum qindaran, fa'dahum mulkan, fa'dahum awaman, fa'dahum sininan, fa'da ce fa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ina da hasbunallahu, ba gaggiyar da nake tsoro. Ina da hasbunallahu, ba wata gayya da za ta ban tsoro. To in koma kan tarihi, wanda yake kunna wutan nan shi ya ja ayar ya je min da shi gida nemi in dafa, na kuma dafa din ku ne shaida, dan ba ɓoye aka yi ba. Wanda aka yi na farko daga farko, duk hayaniyar nan da ake suna ta maganar masallaci na Khalifa Sheikh Isa Rabi ne, wannan ba na musawa, ni kaina na sani, in ba dan ana hada ni da shi ba bai da iri na sani ne bai ba. Duk waɗancan mayaudara ne, inda zai gane sadda aka yi mai halifan ba abin da ba su ba su kai shi karsai da Allah ya gagarar da shi kansu, yanzu suka zo suke amfani da shi. Zagin duniya ba wanda bai sha ba a gunsu. Barin shi shugaban da yanzu yake ta zuwa yana haɗa ni da shi, ina bakin cikin yadda Sheikh Isa Rabiu ya kasa gane ni na sani. Ni ba batijja ne ba ne, amma ƙaunar da nake masa su waɗannan ba sai mai, dan ni ne masa ne dan Allah ya fi kowa sani. Ba ta da wata alaka da wani abu na duniya ko wata dama ko ta alfarma. To don haka jama'a, su suka ja ayari suka je guda. Abinda na fara yi shine na ɗauke su na kai su gaban Khalifa Sheikh Isa Rabiu. In ba a yi ba su ce ba a yi ba. Da aka je ba wanda ya ce masa uffan, dan sun san ba zai saurare su ba. Ni ɗin nan dai da a yanzu ake cewa wannan makircin, ni aka bari da Khalifa Sheikh Isa Rabiu na yi ta fahimtar da shi girman ya zo ya jagoranci tunanin da muka haifa, wanda tunanin nan ni na haifi tunanin. Na ce tun da an kai ga sarki ya ce waɗancan sun zama ba su da albarka, ba su da ɗa'a, ba su da biyayya, a ƙyale su a yi wani. Na ce to mu nemo wani. Shi kuma halifa na ta masa bayani tun yana ƙi har ya gamsu. Shugaban ayarin bayan mun fito yake cewa da ni, wallahi kalmar da ka faɗawa Halifa Isa Rabiu daga kansa sai da ta shiga har babban yatsansa. Ɗaya a cikinsu ya rungume ni, ya shafa ne shafa a fuskarsa. Suna godiya, suna munna yadda ne galabar shawo kansa bayan da ya burtsi. To kun ji mataki na biyu? Shi yasa da ya zo guna shi Shehu Shehu akan maganar masallacin, sai na faɗi wannan kalmar. Da ya tashi sai je gun Shehu Isa Rabiu, sai juya ta, sai ya ce na ce ai ni ne ma na sashi a harkar masallacin. Ni kuma ina cewa ya min alfarmar da bai musu ba, ni ya saurara bai saurare su ba, ni abin da na ce kenan. Shi kuma sai aka je aka nuna mai, na nuna kamar ai umarni ma na bashi ya shiga ciki, aka daɗa tunzura shi. To ni ba na garaji, wataƙila in ya ji wannan ƙasar ɗin yanzu ya ji yadda abin da na faɗa, dan da kai masa wannan ƙaryar an fi shekara 4, amma na san cewa tun da ƙarya aka yi mun ba abin da zai same ni, ke sawa ban damu da sai ya san me na ce ba. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, muka ce to mu shahara Na tashi na yi wannan zagaye, Allah ya bani gurin nan na lalubo shi ba da isharar kowa ba, ni kaɗai na yawon nemo shi. Wannan gun da muke ciki na samo shi, na yi bincike, na samu cewa ma namu ne, waɗanda muke dagar da su ma nasu ne. Shi kenan na ƙoƙarin zuwa na kai kwamitin nan gidan mai girma zannan Kano ake zama. A nan muka tsara duk abin da muka tsara. Bayan mun je wajen Malam Isa Rabi'u, ya ba da gudunmawa miliyan 5 ta cewa a zo a san yadda za a yi a fara aiki. Ya ce zai sa ɗansa ma ya ba da gudunmawa miliyan 5. Wannan ba za mu manta ba, muna yi masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Illa abin da nake tuna, khalifa ya tuna ya duba, kada ya dakata waɗanda ya fi kowa sanin fitinannu ne. Sadda aka je aka yi ƙoƙarin cawo kansa ya shiga harkar nan, dama an je da yawon wata ɗariƙa ne ita kaɗai, ko mun je ne da gamayyar sufaye gaba ɗaya? In an je da yawon wata ɗariƙa ita kaɗai, me yasa suka tafi da ni? Me yasa ba su je masa shi su kaɗai ba? Sai daga ba suke nuna mai agu na ɗariƙarsa ce ita kaɗai. Kuma da aka tashi, mu ba magana muka yi a sai wata ɗariƙa gu ba, mun yi magana a saiwa rigiman nan gu inda za ta koma. Kuma zan sa kaset, daɗin abin da aka yi da kaset kenan, ku ji saƙon daga bakin wakilin Halifa Sheikh Isa Rabi cewa an samar da gu za a gina masallaci na ɗariƙun sufaye. Kaset na nan za a danna, haka aka ce, amma ba magana za a gina ɗariƙa ita kaɗai ba, ce aka yi ɗariƙun sufaye. Kun ga su a Rusiya suna kashe bandiya duk sun shiga, kamar yadda Nura Arzai a bakinsa ya lissafa, suna kashe bandiya duk ya kawo ɗariƙun da babu su ma ya lissafa da su. To wannan shine dalili na na biyu. Dalili na na uku, bayan mun gama da shi Khalifa Sheikh Isa Rabi, bayan Allah ya nufi mun samu gu, aka nemo izinin zuwa a ga gwamna, sakamakon hukumar ƙasa tana ta da ƙayar bayan hana mu mai gini. Aka ce a je a ga kwamishina, tunda mun gane waɗancan da suke kunna wannan wutar su suka je suka kunna ta a can don a hana mu yi. Da bayan muka yi tunanin cewa don me za mu tafi gun kwamishina kes irin wannan, a tafi gun gwamna. Na muku tarihin wannan duk kun san da aka yi. Ni na jagoranci ganin gwamna, ni na yi mai bayani, kuma wannan waje ni na nemo shi, ni na fi kowa sanin bayaninsa. Da haka nake da ilimin kududdufi a filin yake, wancan jelar guri a filin take, domin bayanin da kwamishinan ƙasa ya tabbatar shi ne gu na gwamnati ne baki ɗaya, ba wani ɗani da ba na gwamnati ba, har gidajen ma da ake gani a gabas da masallacin din na gwamnati ne. Haka suka yi bayani a ranar na ji wannan, har su kansu gwamnati za ta iya ba da su gidajen kansu waɗanda suke gabas da wannan masallacin ginannin, ba wai wannan filin tsohon makabartar ba, na gwamnati ne, ta yi diya ta biya, za ta iya ba da su a yau kuma sun bayu. Daidai in gwamnan shi ya karya ko kwamishinan. Wannan shine bayanin da hukumar ƙasa ta tabbatar. Saboda haka aka samu wannan izini. To abu na farko da ya fara fitowa da na tabbata da matsala, gwamna ya ce to bayan ya yi izini ya ce a je a aiki, Allah ya taimaka, hukuma dai ba za ta sa baki ba a wannan fitina, ga ma gudunmawa miliyan 10 kusa a gini. Har na buɗe baki na ce wa excellency ta kaɗan, aikin da muka sako a gaba irin wannan miliyan 10 ta kaɗan. Ya ce a ai ba komai, somi ne, idan sun gaza a iya dawowa. Aka yi dariya aka share, suka ta ganinsa kan bukatunsu, wannan ya ganshi, wannan ya ganshi. Ni ban kiya mai kalma ɗaya ba, iya wannan ta kai ni ita na gaya masa, babu wani abu da na kara bayanta. Kun ji yadda aka samu izinin gini. Radda suka zo masu wanda suka mamaye mana kududdufi, ku ji bayanin yadda karatun ya taso. Su masu wancan masallacin kwaci na Allah ya isa, su suka tsara wani yaro wanda ya kware gun cuwacuwar filaye, sai ya zo ya samu tsofaffi a nan ya ba su filin, shi ya ba su filin. A ƙarshe din na gane karatun, ya kuma su yi filin a hannunsu, kuma shi kuma waɗancan ne suka sa ya siya. Haka binciken mutanen unguwan nan ya tabbatar mu, ba da kana ke faɗa ba. Kuma ni ma na samu yaƙini, domin sun je guna sau uku suka je gidana, su waɗanda suka sai wannan kududdufi wanda suke cewa kiwon kifi za a yi. Ni kuma ina tabbata muku rintsi ne a cikin wannan katangar, in muka bata ta tabbata to tana ƙarƙashin wancan wajen ne.
Da haka in za ku fito mu jihadi mu karɓi masallaci mu yi, amma masallaci muddan wannan katangar tana tsaye ya bar hannunmu. Dalili, kuna ji na? Suka zo suka same ni a gida, ga yadda suka ce mun su wakilai ne na wani ko brigadier ko wani kanal, wani babban soja dai, ga odil nasa. To ko sojan da yake da odil, ai ka san zaka sha kashi in ka ja da shi. Tsoron da aka fara ban kenan, wakilan wani soja ne da ya sai, sojan da ya sai kududdufin jikin masallaci zai kiwon kifi. Ga odilansa Suleiman, kuma hausarsa ma daga jiba ta Kanawa bace, Hausa ce ta kabila. Aka yi bayani, suka min rantsuwa guba masallaci ba izala ce ta sai guba. Suka rantse da sarkin da zai kashe su. Soja ne ya siya. Tashin farko na nemi in san sunan sojan da barikin da yake, sai ya zama na har duk inda ne su faɗi sunansa suka ki. Rank ɗin ma shi yasa nake tararraba murya, da suka faɗi rank suka ji na riƙe sunan rank ɗin, sai suka yi ta caccanja rank ɗin. Dan kan riƙe a impersonation ne, za mu yi ɗaukar lauyoyi akan wannan, sai sun fito da wannan sojan, sun san wannan sarai. Mun san zamanin nan ba sarai ba wani shegantaka da za a yi mana. Suka ce soja ne, to aka tura, na ce to tun da kun rantse min, ni mutum ne mai saurin yadda. Daga na ce musu a rigimar mu 150 sai magana filinmu da aka siyar ba da saninmu ba. Amma tun da ya zama ba izala ba ce kun rantse, to rigima ta zama yanzu kawai tabbatin haƙƙi ne, dan me za a san mana da kududdufi? Suka ce an je gun Malam Isa ga, na ce Malam Isa ga Allah ya saka mai da alkhairi, jagorancin gini yayi bai san sirrin abin da ake ciki ba. Ni na nemo gu na kai masa bayanin gu, kuma ni na je gun gwamna na nemo izinin gini, ni na san iya ina gwamna ya bamu. Dan haka ku tambayi Malam Isa ga zai gaya muku, dan na tabbata bai manta ba. Da aka zo katangan nan na gaya mai gina gu gaba ɗaya gwamnati ta bamu shi, ko ban gaya mai ba? A'a, su na ce su tambaye shi, na gaya mai. Da na je gun sama ya tabbata min, na gaya mai, na ce gaba ɗaya namu ne, da gwamnati ne, kuma gwamnati ta bamu. Sai ya ce to ai an zo daga ofishin madaki an ce gu tsohon makabarta ce ana tona kabarba. Na ce sharrin yan izala ne. Na rantse masa, na ce wallahi khalifa in kabar gun nan ba mu gine ba sai sun daka sura kansa, sai mun kis da su. Ali Shehu Sayyidi Ali Al-Khawas da kai muka je ranar da ya kira ni masallacin Shehu Ibrahim, da bakin sa mai race ka faɗa. Na ce halifa na gaya ma za a kis ɗin nan aka bar gun nan. Ya ce ka faɗa. Yana tambaya ta me yasa to da ka tashi kewayewa ai sai ka zo ka same ni. Sai na ce halifa na fahimci wani abu, kai kana da saukin kai, amma a gindinka akwai shakiyan da duk abin da in dai ni na gina sai sun warware. Haka na gaya mai kuma ya gamsu. Na ce idan na zo na gaya maka cewa mai bazarar da mu fasa abin nan, za a zo a ce ma fitina na kawo a hana mu yi, su kuma su kewaye. Da ƙarshe ya zama mu koma ko kawai biyu sun kewaye nan can, kuma gashi cikin dare jama'an mu suka gansu suna fidda iyakoki za su kewaye wancan. Na ce to inda sun kewaye wannan shi ma fa magana za a yi ta neman haƙƙi. Shi kenan ko ya gamsu. Yana da sauƙin kai. Mushkilar shi ne suna amfani da kusancinsu da shi fiye da ni. Sai a je a canja masa zance, a yi mai ƙarairayi, a yi mun ƙarairayi, shi kuma sai ya da ci gaske ne ya hau. Don a ranar da ne mai bayanai, ne mai bayanai, wallahi har kai na ya kama ya shafa ya addu'a ya addu'a a ranar. Kun ga kes ya ƙare. Ina towa suka je suka juya masa zance. Aka ce masa ga zance ga magana, ga zance ga magana, ana nuna wai ƙwace masallaci na zo na yi, koran limami na zo na yi, naɗa kaina na zo na yi. Ta yaya masallaci ya mutu gayyato ni aka in zo ka ɗauki? Karatun nan na fi shekara 3 da daina ban yi shi ba, dole ce ta sa na dawo da shi. Dan Allah yanzu zikirin da muka yi yau, hailalar da aka yi, tasbihi, tahmidi, takbiri, istighfari, salati, an raya gunnan ko ba a raya shi ba? Kafin ne wannan yunkurin, ana wannan yunkurin a cikin to dan me za ya zama fitina wannan? Kamata da halifa ya fahimci hakikar abin nan ya dafa mu, ya rabu da sheshe. Sheshe nan ba zagin da bimar ba, kuma shi yake kunna wutar nan. Ya gaya masa misali, Shehu Shehu za ka iya zuwa kai ma ka sa ranar ka, me matsala?
Inda kake da rigima da Abdul Jabbar, in ya ce ba za ka yi ba, kai zo sa ranar ka kai. In ka so ma shi ma Malam Bashir ya zo ya sa tasa. Malam Falal dan Almajir, ni haka nake so dan muraya masallacin. Malam Falal dan Almajir, kai ba zo ka sa. Malam Lawi, kai ma zo ka sa. Wanda duk zai sa ya zo ya sa. Wannan ranar da na tsare ita ma za a iya sa kafin na zo. In na tashi za a iya, wani zai iya sawa, dan namu ne gaba ɗaya. Yadda ban isan hana su ba su zo su yi harka a masallacin nan, su ma ba su isa su hana ni ba ne. To, abu guda biyu na tato a nan za a sa a ƙasar kowa ji. Na ɗaya, saƙo ne da nake son Allah ya taimake ni mai girma Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u ya fahimci saƙon. Ana yawan zuwa a masa ƙarya game da ni, a haɗo shi da ni, a halin ni ya kamata a ce yaron goma, don sansa da nake na Allah nake mai girmama da nake masa ta Allah ce. Zan ba da amsila. Sadda ya yunƙuro da kyakkyawan niyyarsa zai samar wa da Sheikh Ibrahimu Inyas masallaci a Gadon Ƙaya da jami'ar kwalejin Ƙur'ani da ya samar ta Sheikh Muhammadu Rabi'u, Allah ya masa rahama. Gwamnatin Kano ta faɗi zaɓe wadda ta zo ta NPP ta daka sura kan gun. Ban yi magana da shi ba, ban nemi fadanci ba ko mu yi wata daidaitawa da shi. Ni a kankin kan da na kalli irin matsayinsa da kuma manufarsa da wannan gu, na shirya surar da na je na daka a gurin nan. Idan aka tashi zance, abin da sheshe yake gaya masa, yakan ce masa wai duk abin da yake bana ba ma gani mun tashi ko godiya ba ma yi. To ina son ku miƙo min muƙaddima in koro karatu. Muƙaddima inda mai muƙaddima ya bani. Aini da farko ina gode wa Allah, ba cika baki nake ba, amma in faɗi waƙi dan abin da mai tsoronta mutu yake mahu. Ban taɓa zuwa neman riga ko cefane gun wani mahaluki ba a duk faɗin ƙasar nan, in dai na je harkar Allah ce. Kuma duk abin da in dai wanda shi ma sai wanda na yarda da shi, sai wanda ya isa ba kowa ba. Kuma in an yin za a gani a ƙar, in mutum ya ba da naira 1 zai ga an yi aikin naira 1000, kaga bai da tuma kan ɗayan can tasa. Abu na farko, batun da yake gaya masa, dan waƙi a ce ta faru, ta caɓe ta rincaɓe kuma ta tafasa shi halifan, amma ni da na san sharri aka yi mun na rabu da shi. Na san wata ran Allah zai kawo irin wannan damar in mai bayani, gashi in ne mai. Bayan mun yi taron kwalejin Amirul Jeshi, wanda ba za mu manta irin gudunmawar da ya kawo mai tsoka ya bayar don samar da kwalejin Amirul Jeshi ba, wadda wannan gudunmawa da ya bayar ta yi wa Shehu Shehu da ire-irensa ciwo. Da ya tashi da aka zo an gama gyara ma'aduddin, Shehu Musa Alƙasiyuni ya yi jawabi na godiya ga wanda suka yi taimako, ni kuma na yi jawabi na maraba da baki. Da aka Sidi Musa Alƙasiyuni shi ya lissafa duk wanda suka ba da taimako, da kuɗin da suka bar, da jumla kuɗin da aka haɗa, da abin da aka yi da kuɗin, da abin da ya ragu. Shi ya yi wannan jawabi. Ni kuma da jawabi ya zo kana ba maudu'i na ba ne yin bayanin wannan, dan tun da aka wani abu da bai sani ba shi halifa, tun da aka gama wannan taro ni ban ƙara sanin zuwa yau harkar kuɗi ina ta kwanta tashi ba. Amma a waya wata ran mun yi waya da shi yake cewa an ce min wannan kuɗin da ka tara a masallacin Juma'a su ka tsakura kake gina masallaci. Na yi dariya saboda na san ƙaryar, na san waye shirya ƙaryar ya kai mai. Na yi dariya na ce to halifa wallahi tun daga radda aka yi taron nan zuwa yau ban da labarin ya kuɗin nan, me aka haɗa, me ya zo hannu, me ya bai zo ban, zuwa yau, zuwa yau, zuwa yau, tun daga radda aka gama wannan markabin aka tara kuɗin zuwa yau ban sanya aka yi da su ba, ban taɓa tambaya ba, ban taɓa waiwaya ba, rigimar gabana ta ishe ni ba ta su nake. Sai kawai na ji halifa yana ce min ai an ce su ka tsakura kake masallaci, sai na gane wanda ya haɗa. Dan me kar halifa Sheikh Isa Rabi ya ban taimako, sai nuna waɗancan kuɗin su tsakura ma nake. Sai na ce ai halifa yanzu abin da yake kanka shine abin da ka saban nan shi za ka yi.
Masallacin nan da nake ginawa na malam ne, malam kafin ya same mu kai ya fara samu, bai kamata ya zama na ba gudunmawarka ba. To amma da yake ya gaskata waccan maganar sai ya watsi da wannan. To amma ya yi a wasu, Allah ya saka mai da alkhairi. To misalan da zan bayar, dan ina son lallai Allah ya gane da halifa ya gane ni ne abokin tafiyarsa, domin shi ma aiki yake so, kuma ga wani matashi mai aiki, bai iya makirci ba, bai iya kulle-kulle ba, bai iya gulma ba, aikin kawai ya iya. Da haka irinmu ya kamata ya nema, irin waɗancan in te daren kure neman su ake a rasa. Ana ji da na je na samu halifa Sheikh Ishaq Rabiu a shekara ta ina ƙasar ɗin abin nan a cikin jakata akwai ƙasar shekara ta 2000 da na gina makarantar Ashabul Kahfi, yau shekara nawa? 12. Sai na yammaci na gina Darul Qur'an. Gun halifa Sheikh Ishaq Rabiu na je na roƙi ya zo ya zama mai ƙaddamar da asusun gina Darul Qur'an. Bai bulan ƙasa a gwiwa ba, a ido ba, ya amsa ya yadda ya zo kuma ya yi min bajinta, ya ba da gudunmawarsa 500,000. Ba zan taɓa manta ta ba duk rintsin da za a shiga, don ba na manta irin wannan. Ga babban dalili, wannan littafin da yau shekara 2 da rubuta shi, bai ma gama cika biyun ba, ko kuma biyun kenan. Kenan shekara 10 da yin wannan alherin. Idan Sheikh Ishaq Rabiu ya buɗe shafi na 34 zai ga sunansa ne na farko har a talifi nasa. Na rubuta adadin wannan kuɗi wanda ya bani gudunmawarsu. A wani shafin ne magana take, don na son karanta lafazin. Shafukan ne wato a hargitsa suke, na 26 ne gata. Amma maktabatu faqad tasharaka nasu fi tabarru'i li bina'iha. Me wallafa me maganganun wannan Munzali Daganda, Munzali Bala Daganda, ni na bashi shifta. Duk abin da ya rubuta ni na bashi shifta. Ga lafazin: amma maktabatu faqad tasharaka nasu fi tabarru'i li bina'iha wa kana awwalul mutabarri'ina ash-shaykh Ishaq Rabi'u bima tablugu qimatuhu 4000 dularan amrikiya. Nace farkon wanda ya fara ban gudunmawar samar da Darul Qur'ani ta Ma'ahad Ashabil Kafi shine Sheikh Ishaq Rabi'u, wanda ya ba da kuɗi tunda magana ce da duniya nake tallatawa. Sai na faɗa da ƙimar dala, nace kuɗin da ya ba mu a naira za su kai dala 4,000, wanda shine zai ba da naira 500,000 a naira. Sannan Gali Umar na Abba da ya ba mu ƙimar dala 2,000. Sannan kuma ne jimlar sauran masu tabarru'i dala wanda kuɗin da aka haɗa ya kai dala dubu, wato nake cewa abin da aka kashe kai a ginin. Wannan shine abin da muka karɓa. Jimlar abin da kuma aka haɗa, Gali ya ba mu, Gali Abba Allah ya saka mai da alkhairi, ya ba da ƙimar dala 2,000, wato 150,000. Sauran mahalarta sun ba da abin da ya kai ƙimar dala 3,000. Sun ba mu abin da ya kai ƙimar dala 3,000. In an haɗa 4,000 ga 5,000 ga 2,000, 5,000 kenan, ga 3,000, dubu nawa? To shine ƙimar abin da aka haɗa a lancin ɗin shekara 10 da na yi na wannan makaranta, dala 8,000. Amma abin da na kashe a aikin dala 25,000, wanda katafariyar maktabar da na gina tana nan yanzu. Ina alfahari yanzu ko labirari ta Kano bata kai ta littattafai ba. Kuma na ce jazallahu jami'a bi kulli khairin. To da haka nan halifa ya fahimci ƙarya ake masa a ce ba na godiyar abin da aka yi min, ba al'ada ta bace. Wannan zadda na rubuta ta shekara 10 da yi min wancan abu, ga ta kuma a rubuce a littafi, ya kamata ya san wannan. Kuma ya zo ma a wasu wuraren, amma dai magana ta nake yanzu. Daga irin nau'in godiyar da na yi a shekara ta 2003, watan 7, 24 ga watan, 2003, shekara nawa yau? Yau shekara 9. Wannan makaranta tasa da aka bashi fili, gwamnati lokacin ta san makarba. A yau kuma za ku ji Allah ya kawo gaba da Allah zai wanke ni. Amma hatta na jikina an yada shubar cewa Ali Bashe Isa Rabi'u ne ya ɗau nauyin wannan gangamin da nai. Da haka aka kalla, na taba ce muku ubban yau shekara 9 a nemi wannan kallon, sai yau za ku ji bayani. Kuma abin da yasa zan wannan bayanin alasifika dan din mai shakku shakkun sa yau ya gushe, dan na san dai shi zai ji, in kuma ƙarya nake ba zai bari ba. To Halifa Shehu Isyaku Rabi'u bai sa ni ba ne wannan gangami. Kai da na gama ma ko ta waya ba mu samu yin magana da shi ba. Duk kuɗin da muka kashe, muka je masallacin Sheikh Ibrahim muka yi wannan gangamin kwatar filin, da kujeru da rumfuna da baƙi da aka kira da takardu da sanarwar rediyo, kuɗi dubban ɗaruruwa muka kashe, aka yi taro, duk manyan Kano na haɗa su. Wanda tun da abu ne da zan yi don Allah ya Shehu Isa Rabi'u in ya tuna ko takardar gayya ban kai mai ba, dan kai zama gaisuwa da roƙon iri. Na gayyaci kowa a Kano ban da shi, dan kar ma wasu su fassara dan ya biya nai. Su Shehu Ali Harazimi, su Shehu Umar ta Ambu, su Mahir Sharif Bala, su Malam Sammani, su Malam Marigayi Malam Mutar Atamma, su duk manyan garin nan, su Malam Umar Sani Fage, su Malam Yaya Faruk ce da Allah ji kansa, su duk manyan garin nan, su Malam Muhammadu Turi, duk na kira, shi kadai ne ban kai wa gayya ba. Kuma duk abin da na kashe nan da ni da waɗannan almajiran muka haɗa aljihunmu muka yi. To da haka wataƙil ko ma saƙon da na bayar abun bai ji ba. To saƙona na farko zan danna dan ina son Halifa Shehu Isyaku Rabi'u ya ji wace irin kalma na gaya gwamnatin Kano a wannan lokaci akan filinsa da za ta ƙwace, wanda shi ya san bai sa ni ba, ko na gode bai ce mun ba, ko ba dan na gode din ne ba, dan Allah ne, dan kuma girmansa da cancantar aimai. Ka sa ka danna, danna son ya ji saƙon nisar da daga filinsa ta tashi ga irin tsayuwar da ne. Daga masu zugo shi akan yau filin nan ko ni na ce nawa ne, ai a rama wa kura aniyarta, balle fa makaranta na ce zan yi. Suke ta wannan kunne-kunne dan na ta dan mutane su ji jawabin.
Game da filin nan ku dube shi, an kewaye an sa Holy Quranic College, kulliya ta Alqur'ani, amma suna ta babatu a karɓi a karɓi. Muna musu nasiha. In ba rigima tsakaninsu da Halifa Malam Isa Rabi'u ne ba ruwanmu, saboda mun san gaba gaba ne, namiji ne zai iya da su. Amma a duba filin nan da ya kewaye shi bai ce Isyaku Rabi'u and Sons kamar da ya rubuta a can Brand Tower ba, a ce Holy Quranic College. To yanzu gwamnatin da ake ganin an farauci ƙuri'u da sunan shari'a, yanzu farko abin da za ta fara, bata kori karuwai ba, ta hana gidajen giya ba, ta fara ƙwace Qur'ani kangonsa. Duk faɗin Najeriya babu kwalejin Qur'ani, muna da buƙatar ta. Mu a gunmu za a iya tashin management gaba ɗaya a yi Qur'ani kwaleji. Kuma in za a yi Qur'ani, za a yi Qur'ani halacci. Ya ci a yadda aka yi wannan didimar da sunansa, a ce a ma tashi management a ƙara mala Isaka gaba ɗayan filin. Management nan reshen ta ne, tana da tushen ta a wani gu, tana da filaye. Kano in ka bi tun daga nan har mai da Kano ce, in kai gabas daga nan har Gwarzo Kano ce, in kai nan daga nan har Dogo Kano ce, daga nan in kai har Bici, har Dan Batta, har Tsanyawa, har Tsanyawa duk Kano ce. A rasa inda za a ɗiba wa management. Yanzu dan Allah bai saba kunya gwamnatin musulunci ta kankare wani Qur'ani college ta rubuta management. Wannan nasiha ce, saboda mu idan mu kullum yana buɗe, muna son mu faɗi gaskiya. Muna ba da shawara abin da gwamnatin Kano kamata ta yi, ta ka taimakon ta gun nan. Amma duk wanda zai ce ta karɓa makiyinta ne. Kuma na rantsa da Allah, wanda jiya Qur'ani wannan ya koma cikin khawarij. Su ne suka daga Qur'ani suka ci nasara da shi, bayan sun yi galaba suka yadda shi aka taka shi da kofatan dawaki. Kisra da ya keta takarda annabi, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, mulkin sai keta, kar ku karɓe Qur'ani kunnan. Ina gaya muku, ba mana isa da ku karɓe Qur'ani, za ku karɓe. Ya rubuta wani Qur'ani, attajiri ne mai ƙarfi, yana da arzikin da zai sai gurin nan ya ba da shi kyauta. Ya datsa fili a gunda ya fi nan daraja, can a kwari, ya fi nan girma, ya fi nan daraja. Masallaci yayi, inda yana son ya kantina yayi a can, nan ne cibiyar ciniki, nan cibiyar karatuttuka ce.
Ba cibiyar ciniki ba ce. Ga filin da ya ja tsaye Shehu Isa Malam Muhammad Rabi'u aljami'a, shi ma ninka nan masallaci ne, ya fi nan daraja da tsada in siyarwa za ba dan talauci ne mugun nan ba, ba dan yi arziki da shi ba. Yana oda jirgin sai wata 6 ana sauke shinkafa da suka yi. Zai kusan siyan an aka kasa Kano zai ɗauki adadi yawa. Saka muke kira kar a yarda da 'yan kafar wala. Wannan gaskiyar magana shi yasa na kawo taron nan, saboda mu nuna musulunci yana da buƙatar gun. Amma an ce a'a Qur'ani bai isa ba, management cikin su, to ga sunan, ga management, ga Qur'ani, ga Allah, ga tafiya. Ba zai rufe mana da karatun Alqur'ani. A wace da addu'a, to masu addu'a ga su shehu sarkin yaƙin waliyan Allah.
A canja batir da sauri. Da Allah kawo mana batir a canja da sauri. Me guda nawa ne batirin? Aje ku samu mana da sauri akan. Jama'a, wannan shine takaitaccen ƙarshen jawabin da na datsu yau shekara 9 da yinsa. A sadda aka tasan makarɗi filin masallacin Juma'a Sheikh Ibrahim. To, kun ji na ɗaya? Abu na biyu, wannan yana nuna shi Ishaqa Rabi'u masu zuwa su ce masa ba a godiya, ba a ganin abin da yayi, ba a kaza. To su mai bayanin me suka yi mai na godiyarsu. Ni dai ina da maulidin da naje, na yi waya ma da wanda ya gayyace mu maulidin, muka haɗu da shi mai wannan maganar agun a shekarar da aka yi naɗin hilafar, da kalmomin da ya miyagu. Kuma yana umara ya ce in yi da zai ban kasa ɗin ta kama za mu zo da kasa ɗin mu danna. Shi irin gudunmawar da ya masa kenan. Mu kuma ga irin wacce muka yi. Kuma yanzu shi ne a gindinsa yake zugo shi kanmu. Shi kuma ya zama halifan Tijjaniya ne bisa ƙahariya, ba bisa san ransu ba. Kuma bai dace a ce a yau mu da har tani'a mun rubuta, har a Alisan an rubuta tani'a taya shi murna. Maulidin ma shekaran malam da aka zo na ƙarshe kenan, aka ce waye babban bako, ya ce a to ga takwarana ni na shugaban Kadiriya, ga shugaban Tijjaniya, ku kira shi zama babban bako. Haka aka yi maulidin na ƙarshe na malam, shi yayi babban bako a gurin. To ya kamata irin waɗannan su za a kalla. Abinda zan rufe da shi a wannan ɓangaren, ai a taron da aka yi na ƙofar mata, duk da aka fara har aka gama, na yi bayani, duk kuma sauran da suke ta kunna wannan wutar su ma sun yi bayani. Waye a ciki ya kamba masha'anin Malam Ishaqa Rabi'u? Wane ne ya ɗaukaka ya yaba ya kururuta irin al'amuran da yake yi? A cikinsu akwai? To shi ma na tato bayanan da na yi a ranar, don watakila ba su kai masa ya ji ba, a yanzu a sa ya ji, don ya san cikin ni da su waye masoyinsa. Kuma kuskure ake aikata babba wannan harin da ake kawo mu akan kuma ba wani abu ba, kare ɗariƙa da yi mata gata daga yanayin kunyar da ta shiga a hayin nan. In Halifa Shehu Ishaqa Rabi'u ya fahimce ni ya dafa min, na rantse da girman sarkin da ba wani sai shi, kafin wata 12 za a samu sauyi a eriyan nan. Shegantakun da rainin da ake mana duk za mu mai da yaƙi baya. Da haka ku sa batir da sauri, ku kawo kaset ɗin a sa a ji bayanin da ne wannan a ranar assasa wannan masallacin shekara 6 yau. A sa nasu bayanan a gwada da nawa, za a samu abin da na yi. Abin da na yi ba gode masa ne da yaran yabawa ba, ruguza kaina ne na gina shi. Za a ji a ƙasar ɗin, domin na nuna duk fitina ta tashi muna yunƙurin a zubar da jini, shi yake tarewa. Ni na san ma'anar wannan magana. Ni da farko za ta ja mun baƙin jini, shi kuma za ta ɗaukaka shi. Kuma ko shi shaida ne, bayan na yi wannan kalmar da bakinsa ya ce limaman izala su 12 suka je gida suka yi masa godiya. Kuma na tabbata kalmar wannan ta cewa shi yake cetonsu idan fitina ta tashi a gumu, ita suka ji daɗi. To daidai wannan ƙaunar da suka yi mai, ni kuma daidai tsanar da suka yi min, na kuma san wannan. Wannan shi ya jawo ana kashe shugaban suka turo da mari da bindiga a zo a tafi da ni. To ya kamata a dinga kaddara irin waɗannan.
Ko da dai ba mu da kuɗi da za a ce mu bayar, amma muna nuna gwargwadon iko halacci na cewa mun san girman wanda yake mutunta mu. Ko bai dace a aje waƙi'i da yake a bayyane a dinga ɗaukan ƙarairayin mutane da za su je a siturum a ɗaki su dinga kuta ƙarairayi, suna mai da masoya maƙiya, suna mai da maƙiya masoya.
Sannan kuma in waɗansu murna suke sun ji kamar shiru ba a yin taron ittihadi, suna san wai ko wani dalili ne ko rabuwar kai ne yasa ba a yi, to su sha kuruminsu, ainihin maitarsu ta koma. Mu wasu baye uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba wani abu da ya taɓa raba mu ballantana ya raba. Wanda ya gaji da tsayuwa ya zauna, wanda yake zaune ya gyara zamansa. Yanzu za mu sako ainihin dam zai malalo ainihin kowa ya
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Shugabannin malamai da manyan baki mahalarta da jama'a masoya annabi, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar da aka faɗa, ba rana ce ta baje bayanai ba, rana ce ta gabatar da taujihi. Abin da zan yi, tare da cewa lokaci ya ja, zan taƙaita cikin nukuda uku kawai. Ta farko, nukudar da malami na gabana Sheikh Ibrahim Sheikh Shehu Mai Hula ya kira gare ta, to a matsayin kalmar godiya zan gabatar da godiya, kuma sannan in biyanta da tambaya, sannan in rufe da taujihi. Kalma ta godiya, kamar da ya faɗa akan yadda Allah ya tara mu a irin kwanan da yake son ya gamu, to sai ke tuna min haɗuwar wani ɗaya daga sarakunan ko shugabannin ƙasar Isra'ila ne da ɗaya daga shugabannin ƙasar Misira, wani mayaƙi man faludi yake cewa laqad jama'a Allahu shatatani ba da an yazunna ni kullu zanna Allah talaqiya. Duk da mu ba irin wannan bace. To mu gode wa Allah kan wannan, ya cancanta. Godiya ta biyu, ya wajaba mu gode wa Allah da ya sa tafiyar mu ba taɓa zama ba na gaba ba. Wannan shi ke nuna tafiya ce ta haƙiƙa ta salafus salihu na gaskiya, domin shi Allah ya ƙaddarta maka kana da na gaba, wannan shi ke nuna kana tare da shi. Wato abin da nake nufi da kalmar na gaba, irin yadda al'amuran nan suka sauwatu, yadda suka taso, inda za mu samu lokaci wa mutane tafsili, to idan ba dan akwai dattijai ba da suke ce mana ayar, suke ce mana kul, to ba na jin abin haka zai tsaya da ya tsaya yau. To muna gode Allah da ya sa muna da na gaba. Abin sha'awar na gaban namu ba rana aka suka zama na gaba ba, su ma kafin su zama na gaban suna da na gaba, su ma na gaban nasu suna da na gaba. Ka yi ta gaba, kai ta gaba, har kai gaba da gaba da shugaba ja gaba. Tafiyar haka take. A yayin da ina ƙalubalantar masu ƙaryar salafiya, masu kiran kansu salafiya, in ka ce dan Allah waye na gabanku, wannan misali in an yi fushi ya lafar, in za a ba daidai ba ya tsawatar, in an bar hanya ya nuna, wallahi ba za su iya ce maka wani ba. Saboda ga yana ya ce ga ya soɗi za mu cacar da mu je mu na sarki ya kwanki ɗanki na jiyo mu ranka ya mu tafi. Shi yasa duk wanta da gare su take, duk haƙuri da kai da kai daga gare mu yake. Ya isa da wannan masallaci a duba a gani na jama'ar mu ne, duk da na unguwa ne, kuma fuloti ne na hukuma, kuma da kuɗin jama'a aka gina mafi yawa na hukuma, amma gashi saboda biyayya ga na gaban nan yau mun haƙur da cewa mu bar musu mu gina wani. To a nan zan yi gajiya da farko a san su na gaban nan mu wajibi ne mu bi su, kuma irin abubuwan da suke tsawartuwa mu ba faɗa muke ba. Yanzu akwai ta sallah tuwaris mara custom duty da aka buɗe ta a gindin Badala ta Juma'a, Ba naɗin sarki, ba sanin sarki, kawai wani ƙato ya naɗa wanda ya ga dama ya sa ya sallah. Dalilin yin wannan shine khalifan ɗariƙar Tijjaniya ya zo na gina masallacin Juma'a, to saboda tsabar fitina da tada zaune tsaye shine suka yi suka ƙirƙiri sallar da a ƙa'ida haramtacciya ce. Jama'a suka yunkura kan ba za su bari ba, amma shi dai khalifan Tijjaniya ya ce a'a, ku bar su, addini ne kuma zamani ne Allah ya kawo. Wannan ta wuce. To a matsayin matsalar su ba su san a kawo musu da kai ba. In ka kawo musu da kai tura su kai, maimakon su isu da wannan sai zai kuma tada wata fitina a Gwammaja. Fitinan nan ta Gwammaja, wallahi in banda da na gaba, to idan an ce mutum 1000 suna kabari a kanta ba mamaki. Khalifan nan na ɗariƙar Tijjaniya an kuma gangami, in ba manta ba an ta sanarwa a rediyo ana faɗar mu za a yi gangami na kota mutu ko rai. Ya kuma kira ya ce a bar wannan abu, kar fitina ta fito daga gare ni. Ya zama na sadda ya kira ni yake ce min dan Allah ku janye wannan taro, wala kamar in dige saboda bacin rai. To amma matsalar mu mun yadda akwai na gaba, haka muka kuma barin maganar nan ta wuce. Su ba na su gazawa muke, da haka muke faɗa musu su sani ga yadda aka yi ruwan wato tsimman ya bata a ruwa. Wannan ta ba su ƙwarin gwiwa ba su haƙura ba, shi ne suka kuma ƙulla a sabuwar gandu, aka je aka yi turancin ƙarya ga dastan ƙarya ga lauyan ƙarya ga 'yan bokon ƙarya gayyan ma'ayya, suka kuma zuwa aka yi ƙulle-ƙulle aka ce wai an bi an tabbatar da cewa su ne da mallakar ruwan ba su guri. To wannan zance ya ta mana da hankali, don tun daga ranar nan wallahi har yau sai dai bacci da ke ɓarawo ne ya sace mu, amma ba mu shi cikin daɗin rai ba. Ya zama na yadda muka imani da na gaban nan, khalifan Tijjaniya Sheikh Isa Rabiu ya kuma cewa dan mu zan da muka zauna gurguzun matasa khiyari huɗu ne da mu ba na biyar, ko dai na ɗaya tun daga limamin da sarkin musulunci ya naɗa shine limami na shari'a, shi ko wannan limami ne na constitution wanda joji joji suka naɗa. To ko dai tun da za mu ƙyale ba ka da Peter Mike, ga limamin da shari'a ta naɗa, ga wanda constitution na turawan Ingila ya naɗa, kuma a constitution ya danne shari'ar ma'aiki, wannan abin ba abin kunya ne. Kaga ce ko dai limamin na constitution ya sallah wannan juma'a, na shari'ar musulunci ya yi wata juma'ar mai zuwa, wannan khiyari na ɗaya kenan. Ko kuma a tsaga masallacin biyu, na constitution yana yi a nan, na shari'ar musulunci a nan. Ko kuma shi ne in suka duk waɗannan khiyarat, to za mu fito mu da su gaba da gaba. In sun yadda addini suke, mu ma mun yadda shi ne, duk wanda ya mutu shahada yi a wacce za a yi. Khalifa ya sake jin wannan labarin ya kira mu ce ku haƙuri, karo na uku ke na ba cikin tsukin ɗan watannin nan a shekara ɗaya.
Jama'a, wannan game da abin da ɗan taƙaito na tato don saƙo ga halifa. Gashi yadda na ta lissafin irin rawar ganin da yake ta dattaku, amma duk a gayyan nan ba na jin akwai a cikin su masu kunna wutan nan wanda ya yi irin wannan tallan alkhairi game da shi. A daidai lokacin da kuma ina ruguza kaina ne na kuma sani, amma ai ɗa na gari dama gina ubansa yake, shi kuma nasa a baya sa gina shi. Shi yasa na ruguza kaina na gina halifa Sheikh Isa Rabiu. To yau kuma ai zai zama abin takaici ya zama na waɗannan sun shiga jikinsa, kuma maimakon tunanin ya za a yi ni kuma a tallafa min, sai zama koya za a karya ni. Wannan bai dace ba. Mun san dai bisa rashin sani ake. To amma bari mu je ƙarshen zance jama'a, wanda kun san ni har addu'a har fatiha na sa aka yi mai tasa daban, ta sarkin Kano daban, ta malam babba daban, haka na raba fatihoyin nan. Haka ne, ban ce ayo mahaifina, ban ce ayo mun ba, amma na ce ayo Shehu Isa Rabiu, ayo sarkin Kano fatiha ɗaiɗai an yi. To yanzu bari ku ji gidigat ku gane yadda abin nan yake tarwai da yadda aka canja shi da gangan. Ga jakadan Khalifa Sheikh Isa Rabiu abun taronmu, saƙon da ya zo ya ce Khalifa ya ce a faɗa, Shi kansa shi wannan masallaci, dalilin yinsa da manufar yinsa da kuma suwa aka gina wa shi. Dan wannan shine gidigat, ita ce yawmul jam'i. Bari ku ji sako daga Sheikh Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Shehu Tijjani.
Khalifa ya ce to in dai magana ta masallaci ce, yana so ya gaya wa duk wani mai sauraro na wannan magana ko kuma mai ganinta, kada wani mutum ransa ya ɓace, kada hankalin wani mutum ya tashi. Idan dai masallaci ne wanda za a bauta wa Allah, idan dai masallaci ne wanda ake ginawa don Allah, idan dai masallaci ne wanda zai haɗa kan al'ummar manzon Allah, idan dai masallaci ne wanda za a koyar da addinin Allah, ya ce to shi a matsayinsa na khalifa na ɗariƙar Tijaniya a Najeriya, kuma a matsayinsa na khadimul Qur'an, a matsayinsa na ɗaya daga cikin jigajigai fitattu sanannu bunƙasassu, ɗaya daga cikin makarantar, ɗaya daga cikin malaman, ɗaya daga cikin masu kira zuwa ga Allah namu, ɗaya daga cikin waɗanda suke wa al'ummar annabi fatar alkhairi, ɗaya daga cikin Kano ta zauna lafiya, Kano ta zama cikin amincin Allah, mutanen Kano su rayu a cikin ƙaunar juna da girmama juna, zai yi jagoranci ko da yaya da yardar Ubangiji sai an gina masallaci na mabiya ɗariƙun sufaye a Sabuwar Gandu, kuma sai ya fi na da.
Bashi bashi wata za ta wuce.
Masallacin da za a gina sai ya fi na da kyau, sai ya fi shi yalwa, sai ya fi shi karɓar jama'a, sai ya fi shi koyarwa, sai ya fi shi haske, sai ya fi shi tara kan al'ummar manzon Allah.
Tsaye da shi. Jama'a, kun ji gidigat? To wannan shine haƙiƙar ra'ayin Halifa Sheikh Isa Rabiu. Ni na san shi bai da wannan musibar ta wannan ɗariƙancin. Amfani ake da shi, canja masa abin ake a baibai ake wannan saɓanin. Dan ga saƙon da ya turo shi ce zai jagoranci a gina wa ɗariƙun sufayi masallaci. Amma daga baya macizan ƙaiƙayi suka ce a ba haka ba ne, kawai masallaci na ɗariƙa ɗaya ne, Abdul Jabbar a kore shi, babu wata bata, ba wani magana. Amma shi ga saƙonsa, bari kuma ku ji da kunnan daga bakinsu da tun a ranar wato ƙwaryar ta yayyafi da irin abin da yake cikinta. Don za ku ji yanzu in sa shi, shi kuma masu kunna wanda suka kunna wannan wutar, za ku ji tun a lokacin yana faɗa da bakinsa cewa yanzu lokaci ya zo na in kaga an yi masallaci ana magana shugabanci, kakka tsaya sai an nemo ka, tafi ka ce kai ne shugaba, waye mataimaki ka ce babban ɗana, wane ne sakatare ka ce ƙaramin ɗana. Ka mamaye, wannan ba abin kunya ba ne, mamaye haka ake, ka waye kawai kanka ya waye. To yanzu za ku ji tun daga nan na san sai an yi wannan babban ɗan da ƙaramin ɗan da ni ɗin ni kaina ni ne. To ita ce kuma ake bari ku ji zai faɗa da bakinsa, shi ga irin tunaninsa, waye kai agunsa ga usulubinta.
Saboda haka a yau ɗan uwa muna so yake nuna faɗakar da ku cewa ya wajaba a kanmu mu zama wayayyu, kuma kada wani ya zo a wata unguwarsu ko ana gina masallaci wai ya ce wai sai an gama gina masallacin zai ga wa za a sa liman. Wannan gaskiya bai dace ba. Yawwa ɗan uwa, gudun da muke da shugabanci yanzu fa ya kai, ɗan uwa ta kai idan ana sha'anin shugabanci kar ka koma ka ce sai an kira ka, ka zo da kanka ka ce ni ne shugaba. A ce waye mataimakin ka ce babban ɗana, waye sakatare ka ce ƙaramin.
Wallahi ya halatta. Dan kara ban ma baya. Ba wai abu kunya ba ne, haka ake yi.
Sai da shi. To kun ji daga inda musibar ta taso? Yanzu wannan musulunci ne? Ka tara ana masallaci, cewa ka tara ana, kaga ba kai kai ba kenan. Ka zo ka mamaye ka ce ni ne liman, a ce mataimaki ka ce babban ɗana, a ce sakatare ka ce ƙaramin ɗana. Ba abun kunya ba ne, haka ake waye. Ya halatta, a ina ya halatta? To ita ce ta faru a nan. To kuma ina cewa ai da aka ce min waye liman, waye sakatare, waye mataimaki, aka kori na'ibin nawa, ni ma aka kori, an ya kori. Da kai da babban ɗan naka da ƙaramin ɗan naka kasawa kuka idan haka na dawo. Kuma yanzu lokaci ne da ko dai a yi maslaha ko a yi ƴar ƙwanji, ba zan fita ba. Idan za ka iya ba ka raba, don an gayan ana ta raba kuɗi ya sa ana ta yi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in zan ragu ni kadai zan fito in daka tsawa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan, dan me za mu bari an gina gu ya mutu kawai saboda sarran wani lafiyayyen gu na da'awa irin wannan a bashi ya mutu kawai saboda wani mai babakere mai zaman faɗi, shi daga shi sai ɗansa sai ƙaramin ɗansa. Kai gafara ka ba mu gu. Ka naɗa buzunka, babban ɗanka ya naɗa buzunsa, ƙaramin ɗanka ya naɗa buzu, wanda ya cancanta ya zo ya aiki. To yanzu mu a matakin wa ya cancanta muke, ba magana babban ɗa da wani ƙarami. In babban ɗanka da ƙaramin ɗanka za su zo su zo, ba mu hana su ba. A wa yanzu lokaci yayi na a gwada ƴan kwanji kawai, sai mun raya masallaci. Wannan kenan. Daga ina tunanin wannan ya faru? Bari ku ji. Ka ce daga ni sai ɗana babba sai ƙaramin ɗana, ba abun kunya ba ne, halal ne. To bari ku ji daga inda mushkilar ta taso, da bakinsa ya faɗa cewa shi a ɗariƙarsa ba ruwansa da hujja, yana kawai dan shehunansa sun yadda a yi, kuma shi yana ɗariƙa ma ne dan ya shiga wuta. Bari ku ji.
Irin namu wallahi azimu wanda muka sani jagorancin da shugabanni suka ba mu, wallahi ba ma neman hujja kan haka tsari usubiya, wallahi ba ma nema. Abin da suka gaya mana nan muna kan sa daram. Na je wani taro na yi wa'azi, sai wani daga hannu a kusa da ni, malam sai ce zan yi malamin nan tambaya da kake bayanin dariƙa, ka san ba ta da kyau? Nace eh. Me yasa kake dan shiga wuta? Sakaran banza, sakaran rofi. Haka na gaya masa. To kana son dariƙa da muke tsoro muke ji? Ai mu ba ma nemo wata hujja akan haka mu ta dariƙa. Yawa abin da malamin mu shehunan sun gaya mana ɗin nan wallahi akan sa muke, kuma har yau muna addu'a Allah bi inda ya kai sai kai mu. Kai ma in gaske ne ka lokacin inda Allah ya kai Garba Gumi ya kai ka. A insha Allah muna alfahari yan wa taron ittihadi ya dawo. Insha Allah za a ci gaba da yi. Abin da yasa yanzu nake son a yi shakurace, a Ustaz Sheikh Malam Abdul Jabbar zai ba da wata shawara, shi yasa ya ce ai ƙoƙari a tashi da wuri dan wata killa za mu je mu yi wa wurin addu'a.
To abu biyu ne a nan. Yadda ya faɗa Ustaz Abdul Jabbar zai ya ba da shawara, duk shawarwarin ba ni na ba da su. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma inda musibar ta faru shine mutum ya ginu kan cewa shi ba ruwansa da hujja, to dole musiba ta faru. Addini ba hujja ba addini ba ne. Duk wanda zai addini dan shehinsa yana ko ba hujja, wannan akan bata yake. Kuma ka ce kana ɗariƙa dan ka shiga wuta, lallai mutumin da zai dinga haddasar da irin wannan, to babu shakka magana ta ƙare. Kuma a yau nake gaya wa 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya na unguwar Sabuwar Gandu, Abdul Jabbar ba abokin rigima ku ba ne, abokin tafiyar ku ne. Mai kukkunna wutan nan gashi ya yanke muku tun a duniya, shi yanayi dan ya shiga wuta. Don kuma kun shirya ku shiga wuta, to ku yadda yake. In kun shirya ku shiga aljanna, mu bi hujja. Hujja ta ce a ba kowa haƙƙinsa. Mu muka haɗu gaba ɗaya muka yi dagan nan da kansa yana magana ittihad aka yi. To a zo a yi mi'adi, a zo a yi wazifa, baƙadir ya zo ya karatu, ba Tijjani ya zo ya yi, a zauna lafiya. Kuma batun ku diddifi in gaya wa waɗanda ake riyawa za su iya karɓarsa su ya zama ‘yan izala su zo nan su mamaye mu, wallahi tallahi abin sha'awa, abin sha'awa. Ko ba ku ji da aka ɗauko kes ɗin nan, da gaskiya ɗaya ce aka tafi da ita da farko ta inda aka faro kes ɗin nan, Aka tsara cewa limamin masallaci ya zo ya fata-fata da ni, a haɗa ni faɗa da jama'a. Sai zama ya zo ya fata-fata da ni da abin da duk jama'a sun san ƙarya ne. Bai haɗa ni da jama'a ba, sai zama ya haɗa kansa da jama'a. Ya kuma da kansa ya lashe aman da ya. To kun ji mataki na ɗaya da wannan aka bata kunnan wuta ba, sai aka yi ƙoƙarin shigo da fadar Kano. Mai girma wamban Kano shi aka yi ƙoƙarin a yi amfani da shi lallai a kawon hari. Wamba ya binciki magana ya gane Abdul Jabbar yana da gaskiya, babu wani laifi da ya yi, ba wani abu da ya taka, ya zuƙe ya ƙi shiga. Allah ya saka masa da alheri. Da wannan taƙi sai aka ɓilla, sai aka yi ƙoƙarin a zugo gwamnati ta zo ta hana ni kare guri. Gwamnati ta bincika ta samu abin da nake faɗa shine gaskiya, ta tsaya a tsakiya ta ƙi shiga, kuma ta gane fitina ce za a yi amfani da ita a sa ta a rigimar da ba ta da riba. Da haka a nan ma muna daɗa jinjina ga wannan tsayayyen gwamna na Kano, ci gaba da adalci irin wannan, ya tsaya a bayan gaskiya ba a bayan yaguwa ƙarya ko titin kujera. Gwamnati ta ƙi shiga, sai aka to ya za a yi, ai ƙasa a ƙarƙashin Galadima take. Aka yi abubuwan da aka yi, aka ɗibi mutane aka kai gidan Galadima. Ɗan unguwa za su yi gangami na ɓangare na su je, na ce ku banni ni kaɗai na isa zani, saboda mai ƙaryar za a yi wata gangami. Na tafi aka mai da zance, Galadima ya ce min ya aka yi, na ce Allah taimake ka, wannan zance kwaɗo aka yi. Shi yana bayanin ya aka samar da masallaci, ni ne Ibnu Bajdatul Masjidi. Ya yi kankan ba idan ya ce faɗiya aka yi masallaci, ya bar wannan zance. Kawai magana biyu, abin da ya saba mu kewaye wancan raguwar fili ba. Mai girma Malam Isa Rabiu shi ya ce Galadima ba Galadima ba, marigayi Madaki ya ce waje bai tsufa ba kar a shigar. Na ce mai a shigar saboda ga dalili, kuma gashi ya kira ni mun zauna da shi, ya tambaye ni, na yi masa bayanin fitinar da na faɗa ita ta taso. Shi da kansa ya ce ya ji labarin Izala za su mamaye gun, har wai suna cewa za su yi makarantar matan aure. Sai na ce masu to ni ana wajen ma gun fakin aka ce za su. Na ce to ka ji abin da ya motso ni. Ya ce a dama ka faɗa, wallahi ka faɗan ka ce za a yi. A masallacin Shehu Ibrahim muka yi wannan da shi, ba a fi sati biyu ba. Ya kuma gamsu ya gane. Na ce game da wannan kududdufi kuma ƙarya suke, yana daga cikin gun da gwamna ya ba mu, ba nasu ba ne. To amma jama'a a gaban mai girma Galadiwa da na mayar mai, na ce to saboda sun zo da bayanin cewa kuɗin nan da aka sai da kududdufi, waɗanda suka karɓi kuɗin nan a matsa suke. Wani abu ma da ya faru can na gaya muku zama uku muka yi, wanda ya kamata ku sanya aka yi a zama uku. Suka faɗa min cewa ni da su da na takura su, dan me kuka sayan mana da kududdufi? Suka ce abin da yasa suka siyar saboda malam babba ya sai da wannan gun, shine su ma suka siyar da can. Na ce to kun ga yadda kuka ɗaura kanku, kun yi abu da ka kenan, hassada ce kawai ta ɗibe ku. To malam babba bai sai da gu ba, mu muka yi ra'ayin bashi sadaka saboda masallacinsa da muka rushe, kuma wallahi sai da ya ce kar a bashi baya so, wallahi. Amma su ga suna ta maimaita abin, suna ta hasadar abin, wallahi sai da ya ce baya so, ni na ce sai an bashi. Ba su san wannan ba, suka zo suka kama gu suka sayar, wacin da ya sai da nan su ma suka siyar mana da gu. Na ce gini da muka yi ba akan wannan sadaka muka yi gini ba, izini muka tafi gun gwamna muka nemo, ya ba mu ariyar baki ɗaya daga bakin wannan gaba zuwa bakin waccan, muka zo muka sa diga muka yi aiki, amma ba ruwan malam babba da izinin gini. Na ce to amma tun da zaman lafiya muke so, wanda suka sayar da gun nan kun ce talaka ne sun kashe kuɗi kuma tsofaffi, to ba za mu so a yi fitina ko mu jefa su a yanayin kakanika. Idan in muka ce kawai mu karɓi gu mu bar su da musibar biya, to zai zama ba mu jin kai ba. Na ce nawa suka sayar da gun, ni in biya ku kuɗinku. Akwai adalcin da ya kai wannan? Shi wanda ya je min a gurin mai magana da sunan shi ɗansu ne, ca iyayensa ne suka sayar, ya ce sunansa Abubakar. Nawa aka sayar? Ce 700,000. Na ce 700 ba za ta haɗa faɗa ba, zan biya. Dillalin da ya hanyar siyan ya ɗau bambami, ai sun kashe kuɗi, an yi katanga, an yi kan kura. Na ce a yi lissafi na gaskiya, shi ma zan biya. Na ce amma Don mu daɗa sarrahawa mu wasu a yadda za mu zauna lafiya. Kun rantsa kiwon kifi za ku. To ku diddifin nan jela yayi dungu ya shigo masallaci, wani dungu ya fita. In kun tabbata kiwon kifi za ku, saboda a zauna lafiya da tsofaffin nan a tausaya musu, zan iya da mu fitar da dungun da bai shigo masallaci ba, mu bar muku sadaka, mun ba ku shi ku kiwon kifin. Wanda ya shigo cikin masallaci mu ja katanga mu bar shi a yalwata masallaci. Suka yi ta mun godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Suka ce zaɓin gashi nan guda biyu za su je su duba. Da suka je masu kulle-kullen nan sai suka kuma zuka su, ai ba a yadda da wannan duka zaɓin ba. A gaban Galadima na faɗi, na ce ga zaɓin da na bayar. Galadima ya ce da shi wannan kawu, ko ba ku ji mai suna Abubakar, wanda zuwa na farko ya zo Abubakar, ya kuma damun Abubakar, a kuma cewa ɗan wanda suka sai da gu ne. Sai ga shi a gaban Galadima, labarin da aka bani na cewa gu Izala ce ta siya a unguwa aka tabbata mu, kuma dillalin da ya sai gu sunansa Alhaji Kawu, kuma Alhaji Kawu nan gaba ɗan gidansu ma Izala ake a gidan, su suka kawo ta hayin nan. Ah, ashe shi ya je min da sunan Abubakar. Duk zaman nan uku da shi nake a matsayin Abubakar, shine kawun da ake ta gaya, ni ban sani ba. Kuma yana min rantsuwa ba Izala ce ta sai ba. Kuma aka gaya su suka da haka suka kunna waccan wutar suka kwaci masallaci. Wannan suka jiki sun ci riba, suka kuma kudindinuwa suka zo sai sun mamaye jikin wannan masallacin. Ya canja suna, ya yi ƙarya, ya yi rantsuwa, ya ce soja ne siya, kiwon kifi za a yi, sunansa Abubakar, iyayensa ne masu gu. Amma me ya faru da yake ga 'yan unguwa? Na mayar da Galadima na ce to ga abin da suka je suka ce mu, soja ne ya siya zai kiwon kifi, amma da kora te kora sun rubuta sunan wani Sa'adi 'yan kaba, ban ga sunan wannan kyaftin ko kanal ba. Don haka na tabbata da maganar da kulle-kulle. To a yanzu Galadima bayanin da na samu, wani ne Alhaji Kawu wanda ubansa shi ya ka Izala hayin nan daga Jos, shi ya ba da gurin ya sai gun, kuma shi ya zuga tsofaffi su sai da gu ya sai gun kuma. Sai suka ce min ai gashi shi ne Alhaji Kawu. Na ce ah, na ce to Allah taimake ka, ga wani sirrin ya kuma fito yanzu a gabanka. Duk zuwan da yake min a zuwan shi dan waɗanda suka sai da gu ne, kuma sunansa Abubakar. Yau gashi kuma an faɗa shi ya sai gu, sunansa Alhaji Kawu. Dan Allah da gaskiya wannan Galadima ya yi saroro ya ce kai, ya ce wai tsaya, kai ɗan wace ɗariƙan ne? Sai ce ni ba Tijjani ne. Sai ya ce gunsuwa ka sai gu? Sai ya ce waɗannan tsofaffin a gunsu na siya. Sai ya ce ku miƙe. Galadima gan ku ga sunan su kaɗai suka rabu, duk kowa ya mutu, su kaɗai ne suka rabu, ga sunan suka miƙe. Sai Galadima ce wa ya ba ku gu? Sai suka ce Allah taimake ka mai gari. Sai ya ce a mai gari? In ji Galadiman Kano, Allah ya saka masa lafiya. Ya ce wa ya gaya muku mai gari yana iya ba da filin gwamnati? In ya zama ku diddifi ko rafi sai dai ba da aro, sadda gwamnati nemi kanta ta karɓa. Mai gari ya ba, ya ce da shi ka sai banza. Haka ya gaya mai, ya ce ka sai banza, ya za ka ce mai gari da ya ba da gu suka siyar maka? Yana nan da ransa, suna nan da ransu, in ba a yi ba su Musa. Sai na kada baki na ce amma Allah taimake ka, saboda su wannan tsofaffin akwai mafita guda biyu da na baya. Ko ni na biya abin da suka kashe, suka siyar da gu, ko mu fidda dungun waje mu ban musu dungun ciki a bawa masallaci. Sai Galadima ya ajiyar zuciya ya ce to ai an zo da maslaha, zan turo wakili na. Ya ce wannan shine abin yi, a raba gu biyu da bakinsa, ku je ku iyaka, a barwa masallaci wani su ɗau wani, batun kuɗi ka ba daidai ba ne ka biya. Shi kansa ya tausaya mu. Aka rabu da su. Wakilin Galadima ya miƙe ce ya muku ya mana, ya muku ya mana, ba mai magana babu. Ana rabuwa da su tunda ba su ne da magana ba. Da aka je da ita inda ake kullawa sai aka ce ba a yadda ba. To bari in faɗa musu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai da numfashi a jikina jini yana gudu, ku gaya wa Izala ta yi mafarki ta zaci za ta iya mallaka kududdufin nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai da numfashi a jikina ko a daddatsa nake a gididdiba, in dai zan iya daga yatsa zan ce ban yadda ba. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in yan Izala ba ku rabu da kududdufin nan ba, da girman sarkin da ba wani sai shi, fitina za ta zama baya.
Na rantse da Allah, za mu ɗaura ɗamara, za mu haɗa Kano, za mu shirya gangami, za a shirya bakarara, za mu wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba ku tasa kun bar ku diddifin nan girma da arziki ba, za mu rarake ku sai mun karɓi masallacin mu billahi. Duk wanda abin ya shafa ya sani, tunda dai duk abin da za a yi na masana Galadiman Kano shi ya zama shaida kan wannan. Mun in kuɗi ne mun ce za mu mayar, babu hasarar wanda ya siyar ko wanda ya siyar. Wai me na kafewar ba a yadda ba to, saboda cewa akwai wata ajanda a kar. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan masallaci yanzu duk hankalinmu ya dawo kai. In kun shiryi kuna ganin tsagerancin ya kai ku baro can ku tsallako ku mamaye mana nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ni zan jagoran mu je mu mamaye wancan gurin. Domin me? Ku kalla jama'a, fasar da aka ba mu izinin nan da gwamna ya mana izinin ya ba mu wannan gu, sai fa da aka ɗauki loti 40 ba uku aka ba su, aka gina musu gidan liman, aka gina musu masallacin mata, aka gina musu ɗakin inji, aka ba su sabuwar mota don fitinar shaiɗanin mutanen nan. Har yanzu harin su fitinan nan saboda sun ga riba suke ci. Ya kamata jama'a mu taka musu birki, ya kamata mu taka musu birki. Idan kuka kuma harin ku diddibin nan, na rantsa da Allah sai mun yi harin, sai mun mamaye masallacin kuma nan. Za ku sha mamaki, za ku ga abin da zai faru. Jama'a, jama'a, ku diddifin nan fa da suka zo suka kewaye a municipal yake fa, ga salanta ta raba ta fidda iyaka. Masallacin cancan su fa Kumbotso ne fa, ba ma karamar hukuma ɗaya ba ne. Bayan wannan katafariyar kwata da ta raba, amma suka kewaye suka kuma datse mana gu, suka gini, suka mallaka wa wasu, suka siya a gunsu. To ko ku yadda mu warware maganan nan ta girma da arziki, ko kilu ta jawo muku bo, billahi allazi la ilaha illa huwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuma saurare an saurari bayanin karatu kenan na Algunya wanda Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir ya gabatar da shi a babban masallacin Juma'a da ke Jami'ar Rasul, wanda hukumar Laito, wanda hukumar Layin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka tattaki zuwa ɗauko muku tare da raddi a haɗe. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 08091274707 ko kuma 064976078. Masu saurare ya yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.